Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana yau gashi baƙinmu waɗanda suka ziyarce mu wato sati 2 da ya gabata, shine Shak Malam Shu'aibu Kaduna da shi da sauran 'yan uwa wato ɗalibansa wanda suka kawo mana ziyara don tattaunawa ta addinin Musulunci. Kuma akwai alkawari da mutane na san sun ji cewa a lokacin abun da ake rikodin ya abun nan cewa to bari a yi ƙoƙari a wato caza. To daga baya kuma shawara ta gudana cewa kamata ya aje a tsaya a natsu a saurari abin da aka faɗi, abubuwan da ya faɗa waɗanda suke daidai mu yi aiki da su, abubuwan da mu ma muka faɗa wanda yake daidai a aji kurakurai a cikinsu kuma su a jingine su. Duk abin da aka fahimci daidai ne kuma ko daga wa daidai din ta zo, to daidai ana yin amfani da ita. Don ko mashayi ya rubuta Alkur'ani aye ba ƙarya ba ce, giyar da yake sha ita ce haramun. So saboda haka a yanzu kuma muka yi magana da su cewa to insha Allahu za su zo a tattauna kuma dangane da wato ibada da shi Alkur'ani din, tunda an tattauna magana hadisai, an yi bayanoni, dukkan mutumin da ya saurare mu a wancan karatu wanda muka ce allura ta tono galma, muka ce to wannan hadisai ga daga inda suka hito, ga yadda ya faru. To yanzu kuma sai maganar to in aka ce babu hadisan nan, to yanzu to ya za a yi a yi ibada? To wannan magana ita ce yau wato Shak Malam Shu'aibu Kaduna ya tako don mu tattauna ta. Saboda haka muna ganin insha Allahu za mu iya cewa ta faru ta ƙare. Don haka za mu ba malam wato ya yi mana bayanai, don mun yi masa maraba kenan. Yanzu shi zai fara gabatar mana da bayanai, don wannan a matsayin maraba ne, amma shi zai fara tattaunawa ya kawo ya bijiro da abubuwan da ya ga ya dace a tattauna su. Muna fata malam yanda ya tako ya zo lafiya, Allah lafiya. Kuma kamar yadda na faɗi a wancan lokaci, yan uwa, wanda ya tako ya zo ku tattauna addini, wannan mutumin fa masoyin addini ne. Kar ka taɓa zaton mutum ya tako ne don ƙurewa ko don cin mutunci. A'a, magana ce ta zai yi bayani kan abin da ya fahimta. Yana da uzurrukan shi na rayuwa, yana da harkokin shi na kasuwa, yana da abubuwan shi na hudodi, ya jingine su ya tako ya zo.
Bismillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa zurriyatihim wa man da'a bi da'watihim ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau mun ƙara zuwa domin mu ci gaba da tattaunawan da muke yi, kamar yadda na ambata a baya a wancan karan cewa ba zai yi in zo nan da niyan in ga wai manufa ta in kura malam ba, kamar ita ce ya ƙure ni ba. Abu ne tattaunawa kan addinin Musulunci, a fahimta ina aka dosa, sa'an nan ko da ma ba a fahimci juna ba, a tashi da kyakkyawan fahimta a tsakanin abin da kowa ya fahimta.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. To bayan kamar da malam ɗin ya ambata a bayan, mun yi magana kan abin shafi hadisi da Alƙur'ani alakan su. To a yanzu shine maganar da za mu yi shine kan shin Alƙur'ani mai girma da ya saukan ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyi waɗanda suka shafi ibada irin su haila, irin su sallah, irin su alwala da sauransu. Shin irin waɗannan abubuwan ma su ma yadda suke a Ƙur'ani, yadda aka ambata, kawai ni ma zan je in ɗauki Alƙur'ani saboda ina jin Larabci in yi aiki da shi, ko kuwa ina buƙatan shi wannan wanda aka ba shi littafin shi ne zai mun bayanin ga yadda sallar take, ga yadda alwalar take, ga yadda in abin da shan matsala ne na mata, ga yadda hailar take, ga yadda nifasi take da dai sauransu? To wannan shine na so akan mu tattauna tare da malam. Ubangiji Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah. So kamar yadda malam ya gudanar da bayani kuma tsakani da Allah dukkan maganganun da ya abu ne wanda ya kamata a duba shi. Tunda ita ibada ɗin nan bai yiwuwa ka yi ta sai ka iya.
Sai kuma an koya maka. Sai na tashi na ce tashi ka je ka yi sallah. Akwai buƙatar to ya ake yin sallah, je ka yi azumi, to ya ake yin azumi, je ka yi zakka, yaya ake yi zakka. Wannan shine dalilin da mutum bayan ya haddace Alkur'ani kuma kaga ya dukufa neman fassarar shi. Gashi ka haddace Alkur'ani, za ka ga mutum ya gama karatu Najeriya ya tsallaka wata ƙasa ko kuma ya bar state ɗinsa ya tafi wani state. Don haka duk ana bincike ne don a san yaya za a yi a gyara addinin nan. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda Allah ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. In dai har za ku yi ƙoƙari kan addinin, duk abin da kuka dage kan shi, to shi ko Allah sai ya taimake ku dangane da wannan abu. Alhamdulillah, kamar waɗanda suke karatu an sani akan haddace Alkur'ani, sai ka ga mutum ga ya haddace amma ya tafi neman ilimin bakin shi ya san ya zai satu, ya zai rubuta Qur'ani. Gashi Sheikh Shaibu Kaduna nan da ya zo bayan ya bi karatu ya yi a Najeriya, wallahi malam shekarar shi 14 a Misra dalilin karatun addini. Kaga ko ba a cewa mutum in ya yi karatu kawai ƙwarya-ƙwaryan karatu zai ce ya san komi. A wa fauka kulli zai ilimin alimun. To idan muka ce ibada, na tabbatar akwai abubuwa da su ne ginshiƙin ibada. Shine kalmar shahada tana ciki, sallah tana ciki, sannan zakka tana ciki, aure yana ciki, aikin hajji yana ciki, sannan sai mi azumi yana ciki. Waɗannan abubuwan guda shida akwai buƙata a binciki ƙur'ani yaya aka yi aka samu su. Don haka ina ganin ya kamata shi malam sai ya zaɓan mana wanne ya kamata mu yi magana a kan shi. Don yanzu idan aka ta taɓa wancan, aka ta taɓa wancan, zai zama ba a fahimci abin ba, ƙarshe an fara wani ba a gama wani ba an koma wani. Ya kamata shi malam yana iya zaɓa mana ya ce to yana so a yi magana ne kan sallah, ko yana so a yi magana kan hajji, ko yana so a yi magana kan aure, ko yana so a yi magana kan kalmar shahada, ko wani abu daga cikin waɗannan abubuwa na ibada, ko azumi na yawa, ko kuma haiba da ya kawo maganarta. Saboda haka mu ka'idan mu shine duk wanda ya zo to shi zai zaɓi abin da yake so a tattauna a kan shi. Duk abin da ya zaɓa mu yayi mana. Saboda haka akan maka Allah, bismillah.
Akan kallahu ya nemi in yi bayanin akan abin da za mu tattauna a kansa. To abin da nake son a tattauna a kan shi akan sallah, alwala, tsarki.
Na'am.
Domin kasancewa da tsarkin da alwala ɗin suna ta'allaƙe da ita sallan ne.
Gaskiya ne.
Don haka ya zama kenan ina son a tattauna ne kan alwala, tsarki, alwala, sallah.
Alhamdulillah.
So da ya zama an ayyana abubuwan da ya kamata a tattauna a kansu.
Gaskiya ne.
Domin idan na ci za a tattauna a kan sallah ba a tattauna a kan tsarki ko kuma a kan alwala ba, kamar an yi tattaunawa ne kawai ba a san ina ne tushen da zai kamata a fara ba.
Wannan gaskiya ne.
Da haka sai na zaɓi waɗannan abubuwa guda uku ɗin: tsarki, alwala, sallah.
To alhamdulillah. To malam ya zaɓa mana maudu'i, ya ce yana ganin ya kamata a tattauna a kan sallah. To kafin komi na farko sallah ɗin nan ya kamata mu binciki Alƙur'ani mu ga taya sallah ta zo. Annabi Muhammad shine ya fara yin sallah ko dama sadda ya zo sallah annabawan baya sun yi ta? Kamar da su malamai suke gani a da cewa ai sallah ɗin nan wato Annabi Muhammad bayan ya yi shekara 8 wato ana kawo masa wahayi ne ya taka ya je ya anso sallah. Wannan shine abin da duk mai karantawa yake karantawa a cikin mi'raji. To sannan kuma a cikin tafiyan nan kada a manta bisa hanya an ce ya tsaya ya ba annabawa sallah sannan ya wuce. To ya kamata kuma su malaman da suka zo sai suka ce to iqra'a ita ce abun farko wanda aka fara saukarwa. To sai gashi ko in iqra'a ce farko, to a cikin iqra'a amma sai da aka yi magana sallah ya ce ara aital ladzi yanha
أرأيت الذي ينهي عبدا إذا صلي.
Ya ce ara aital ladzi yanha abdan iza salla, ko ka ga mai hana bawa iza salla a lokacin da zai yi sallah? Don haka ashe kaga ikira'an da ake maganan ita ce farko, ciki ma an yi bayanin sallah. To kafin komai Na farko ni Yahaya Masussuka da nake cewa kowane littafi ba a addini da shi sai Alkur'ani, to ina so duniya ta sani cewa sallah yadda kowa yake yin sallah haka nake yin sallah. Sallah ta ba ta da bambanci da wani. Don da dama akwai mutanen da ba Qur'ani ne suke bi ba, sun zaton Qur'ani suke bi. Sai ka ji wani ya ce shi a sallah raka'a ɗaya yake, wani ya ce raka'a biyu ce kowace sallah, wani ya ce kaza. Shi canza sallah asali a hadisi ya zo, ba a cikin Alkur'ani ba ne.
Gaskiya.
A hadisi ne. Duk mai so kuma ya duba, ya je ya duba Sahihul Bukhari, mujalladul awwal, mujalladi na 1, Kitabus Salati, shafi na 102, hadisi na 350. Shine ce haddasna Abdullahi bin Yusuf qala akhbarana Malikun an Salih bin Kaisan an Urwata bin Zubair an Aisha ta Ummul mu'minina qalat, Aisha aka ce ta ce fa faradallahu salata hina faradaha raka'ataini raka'ataini fil hadari was safari fa uqirrat salata safari wa zida fi salatil hadar. Cewa da asali sallah raka'a biyu ce kowace sallah kawai, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, komi raka'a biyu ce. Sai daga baya ne sai aka canza mata, dawai da ta tafiya da ta zaune gida duka haka take, amma daga baya sai aka canza mata tsari. To a Ƙur'ani ba canza ma sallah tsari. A Ƙur'ani sallah iri ɗaya ce. To tunda an ce mu fara kan tsarki, ko shine farkon abin da za a fara a kan shi, to ni kuma a fahimta ta akwai buƙatar lokaci na yin sallah. Ko da a gurguje ne zan kawo lokaci na yin sallah wanda Ƙur'ani ya kawo, sai lokacin yayi sannan ake yin sallah ɗin. Koko bai da muhimmanci? Yana da muhimmanci a cikin sallah. To sai Allah mai girma da ɗaukaka ya gama, don idan aka waye gari cikin Alƙur'ani aka ce ba a nan sallah take ba, to addinin mu fa ya rushe. In dai aka ce ba a Ƙur'ani sallah take ba, a wani wuri ne take, to addinin nan ya rushe, ba shi kwata-kwata. Ciki aka samu umarnin sallah, aka ce wa aqimus salata wa atuz zakka warka'u.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atuz zakka, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. To sai batun lokacin sallah, sai aka ce inna salata kanat.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Sallah ga masu imani wajibi ce kuma mai lokuta ce, an mata lokaci, sai lokacin yayi ake yi. Saboda haka ko aya guda uku ce haka ko huɗu, alarama dan ja mana ta lokutan sallan. Ya ce wa aqimis salata tarafayin nahar.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين.
Ƙara wani aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Ƙara wani fasbir alama ya quluna wa sabbihi bihamdi rabbika a yaushe.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Ko qabla dulu'i shamsi ne.
قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
Wa qabla ghurubiha ni dahe na tafi, sai ya ce min qabli salatil fajr.
من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Don haka na san da malam da ni da masu sauraro, duk wanda gwargwado ya karatu ya san wannan ayoyin suna magana ne kan lokacin yin sallai, da azahar da la'asar da magariba da isha'i, kowace lokacinta ya fito a nan. Ɗarafayin nahari liduluki shamsi qabla salati min qabli salati fajri wa hina tad'una thiyabakum min az-zahirati wa min ba'di salati isha. To a ina ake yin sallah? Idan da hali a masallaci ake so a yi ta, sai in mutum wata lalura ko wani dalili. Shi yasa aka yi maganar masallacin fi buyutin azinallahu.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال.
To kaji, fi buyutin azinallahu an turfa'a. Ashe Allah ne ya ba da dama a gina masallaci a yi sallah a ciki, sai in babu halin zuwa masallacin ko daidai inda za a yi sallah ba masallacin a wurin, to za a iya yin ta a kowane wuri. To idan lokaci ya yi za a yi sallah, me za a fara yi? Shine tsarki. Ya gaya mana ya ayyuhal muddassir.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر.
Ya ce ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Ana sutura kanta da za ka yi sallah, sai aka ce wasu ya baka faɗahir, Rigarka ka tsarkake ta. Shi yasa aka ce ya bani adama khuzu zinatakum.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا.
Kaga ashe mumini ana da buƙata a lokacin da zai sallah a samu tsafta tare da shi. Wannan tsaftar sutura da aka je kan jikin kuma sai aka ce war rijza fahajur, datti. Shi kuma wannan datti tun daga kan gumaka, farko ka wanke zuciyarka, ba maganar tunanin gunki. Haka kuma ya zama jikinka tsarkakakke ne. To da me ake tsarkake jikin ne? Wa anzalna minas sama'i.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Ashe in za a yi tsarkin nan da ruwa ake yi, don ya ce izi gushi kuma nu'asa.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Kaji wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, sai ya ce mi li yudahhirakum bihi, don ya tsarkake ku da shi. Saboda haka Allah ya yi magana tsarki, shi kuma tsarkin nan ya ce da ruwa ne ake yin shi. Duk littattafan da ake cewa za su koyar da tsarki, idan yanzu da zan tara littafi 1000 nan na tsarki in kwana karanta shi amma babu ruwa wurin,
Tsarki bai yi ba.
akwai yadda za a yi tsarkin nan ya yiwu? Amma fa ga littattafan amma ba ruwa da Allah ya ambata, tsarkin zai yiwu? Sai ya zama ban samu zowa da littattafan ba, amma na zo da ruwa cike da buta kewayen.
Tsarki ya tabbata.
Tsarki ya tabbata.
Saboda haka wannan shine abin da muka fahimta dangane da tsarki. Za kuma mu shiga alwala. Ban san ko malam akwai wani bayani da zai yi ba, ya kamata mu ba mu.
A ci gaba kan.
Yawon ci gaba ko? To sai magana alwala, ya ake yin alwala? Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Ka ji Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Nan fa Allah ya kira masu imani ne, a saurara a samu kuma natsuwa.
Gaskiya ne.
Nan mumine aka kira, su za su yi irin wannan alwalai, banda wanda ba mumini ba. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, in kun tashi za ku yi sallah. Sai ya ce tashin farko faksilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aidiyakum, ku wanke hannuwanku, ilal marafiq, zuwa nan gwiwa hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Sai aka ce wa arjulakum ilal ka'bayn, ku wanke kafafuwanku zuwa idon kafa. Kada wani ya zaci cewa kafan nan an ce a shafe ta ne dan an ce wamsahu bi ru'usikum an kuma ce wa arjulakum. Ba wawul adafi ba ne wa arjulakum, saboda inda adafi ne kan bi ru'usi sai ya zama wa arjuli, shine zai zama shafawa. Dan haka faksilu wujuha shine mafa'ulun bihi, wa aidiya mafa'ulun bihi na biyu, can na ƙarshen wa arjula shine shi ma mafa'ulun bihi ne. Nan bi ru'usikum jimla ce musta'arida. Muna fata an fahimta. Saboda akwai waɗanda suka shiga wannan kwane, musamman daga cikin shi akwai waɗanda suke shafa kafa, matsala ta rashin kula da aya. Saboda haka wan ko rashin sanin ka'ida ta larabci. Wamsahu bi ru'usikum, sai ya ce wa arjulakum ilal ka'abaini. Dan haka a lokacin wa in kuntum
وإن كنتم جنبا فطهروا.
Wa in kuntum junuban, in ko akwai dattifa ko janaba, fa taharu. Saboda haka a lokacin da ya zama kuma mutum na da janaba, to ba zai nufi sallah ba, sai ya yi ƙoƙari ya gusar da wannan dattin. Muna fata an fahimta. To idan an yi alwala an zo masallaci za a yi sallah, ina ake kallo? To akwai buƙata a san in za ka yi sallah to ina za ka kalla. Sai Allah ya fara gayawa jagoranmu na addini shine Annabi Muhammad, wa min haisu kharajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Ya ce to wa min haisu kharajta, duk ta inda ka fita daga Makka, fa walli wajhaka, ka juyar da huska ka shadar al-masjidil haram, wajen masallaci mai alfarma. To annabin kadai koko?
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة.
Kuma sauran musulmi, wa min haisu menene da ya ce wa min haisu kharajta fa walli wajhaka shadar al-masjidil haram, sai ya ce wa haisu ma kuntum, kuma duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shadrahu, ku kalli wajen masallacin. Saboda haka haka ake tsarki, haka ake alwala, haka kuma ake kallon alƙibla. Akramaka Allah, in akwai wani bayani kuma sai a yi mana, don bani son ci lokacin ka.
To, akarmakallahu ya yi ƙoƙari sosai sosai.
Yayin da akramakallah ya kawo ayoyi, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi sallah da inda za a yi sallah. To idan muka ɗauki maganan tsarki gaba ɗaya, kamar yadda malam ɗin ya faɗi, tabbas ba a yin tsarki sai da ruwa. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura.
Dahura.
Allah yake cewa mun saukar da ruwa daga sama, ruwan nan hal kaunihi Tehran, cewa shi mai tsarki ne.
Haka. Gaskiya ne.
To dole ne tsarkin farko ana yin sa ne da ruwa.
Gaskiya ne.
To abin nazari a nan shine, yayin da ruwa ya sauka daga sama yana da tsarki, to muna buƙatan samun cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da aka saukar mai da ayan wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, kenan sai ya kuma ya tafsilin wannan aya din. Me ya tafsilin wannan aya din? Yanzu ga shi na samu ruwa, amma ga wani abu ya faɗa cikin shi amma bai canza shi ba, ya zan yi alwala da shi ko ba zan yi da shi ba? In zan yi alwala da shi nan yana buƙatar nassi ne daga Allah, in ba zan yi da shi ba yana buƙatar nassi ne daga Allah. Sannan ko a gashi ya faɗa ya canza shi, zan yi alwala da shi ko ba zan yi ba, ko zan yi tsarki da shi ko ba zan yi ba? A'a zan yi, yana buƙatar nassi ne daga Allah. Ba zan yi, yana buƙatar nassi ne daga Allah. So shi dai Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa mai tsarki ne daga sama. To amma yayin da ruwa ya sauka daga sama, komai na iya faruwa dangane da shi ya canzu. To wannan canzuwan da zai yi, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shike da haƙƙi ya bayyana man cewa in ya canzu ba za a yi da shi ba, ko in ko da ya canzu tun da ya sauko asalin shi mai tsarki ne za a yi da shi, ko ya faɗa amma bai ba za a yi da shi ba, ko a to a nan a wannan wurin shine babban dalili na farko kan shi da shi bayan sauko daga sama yana mai tsarki daga wurin Allah subhanahu wataala. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai mana bayanin ruwa din. Shin wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, ruwa daga sama ya sauko mai tsarki. To ai akwai ruwan kogi, akwai ruwan rijiya, akwai ruwan raba da makamantan irin wannan ruwaye din, da ruwan kududdufi wanda baya gudu. To duk irin waɗannan abubuwa, ko an haka ƙasa ne aka ga ruwan baki, ko an haka ƙasa aka ga ruwan ja, ko an haka ƙasa aka ga ruwan ya canza wani kala saboda irin yanayin wannan wuri. To duk irin waɗannan ruwayen gaba ɗayan su, ta ina za mu samu tafsilin su, bayanin su, ta yadda za a iya yin tsarki da su ko rashin tsarki da su? Daga nan sai muga cewa lalle daga nan yana buƙatan shi wanda aka saukar ma wannan abin ya yi bayanin irin waɗannan ruwayen don a san yadda za a yi da shi. Domin idan ruwa na kowa daga sama, ba zan sa ƙoƙo ne kaɗai in tare ba. A'a, akwai kuma ruwan rijiya, akwai ruwan rafi, akwai ruwan kududdufi, akwai inda ake haƙa ƙasa a ga ruwan ga yadda yanayin shi ga kalansa. Idan na haƙa ƙasa yanzu na ga ruwan baki ne, saboda yanayin wannan ƙasan wurin baki ne. Me dalili? Me na sharɗi na nassin Qur'ani kan cewa in yi alwala da shi ko kan in yi alwala da shi? Saboda ya tashi daga irin wa anzalna minas sama'i, don ruwan da ke saukowa daga sama ba baki ba ne, ba ja ba ne, fari ne. Wannan ko an tona ƙasa an ga ruwan ja ko baki. To wannan abin ya kai haifar da mutuwa, yana buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana tafsirin wannan ruwan kafin a je yadda za a yi alwala din ko tsarkin.
To akwai tunanin kamar malam zai dan maida mana hannun agogo baya, to amma duka babu damuwa. Cewa wato su ruwan nan da Allah ya magana wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran, kahin mu ci gaba malam, a iya sanin ka da addini da kuma sanin ka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wani wuri da inda Allah ya ba Annabi Muhammad dama ya ƙara mustahabi nashi na kanshi a cikin addini, ya zama manzon Allah ne da ƙashin kanshi ya ƙara mustahabi ya ƙago shi? Akwai wani wurin nassi a karance inda zaka iya gaya mana wannan cewa Allah ga lasi ya ba Annabi Muhammad ya ƙara wani abu mustahabbi a cikin addinin da shi Allah ɗin ya aiko? Akwai?
Ina son akram kallah ya fahimci abin da nake nufi. Idan manzon Allah ya bayanin aya, ai ba ƙari ba ne. Kamar da wancan zaman da muka nace malam kai kanka na ma mutane ƙarin bayanin ayar Qur'ani. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin aya, ai ba wai ƙari ne ba.
Yadda aya take haka take kenan.
Allah ne ya sanar da shi tafsilin wannan ayan, kuma ya ma mutane tafsilin wannan ayan. In ko ba haka ba, kenan waɗannan abubuwan cancanzon ruwan waya za mu da su a addini.
Ai wannan amsa magana shine kamar yanzu dai ai akwai buƙatar kana ganin akwai wani ƙari da Annabi Muhammad zai yi. Shine shin akwai lasi da aka ba Annabi Muhammad din shi ya ƙara wani abu cewa wannan an baka dama ƙara kaza cikin addini?
Abinda nake magana a nan shine duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi zai faɗa dangane da Alƙur'ani, ya ma mutane bayanin Alƙur'ani, ba ƙari ne ba. Ba ƙari ba ne wannan. Ma'anan ƙari shine in zo da wani abu na tilƙai ƙashin kaina, ba Allah ne mun bayani ba. Shi kuma wannan abun manzon Allah sallallahu alaihi Allah ne mishi bayani kwa a wancan daras, a wancan zaman nace Allah ne yau manzon Allah sallallahu alaihi bayani, amma ba ta hanyar lafzi irin na Alƙur'ani ba. To da haka abin nan nake magana a nan akan kallawa shine duk abin da manzon Allah zai yi bayani kan Alƙur'ani ba ƙari ba ne ga Alƙur'ani.
Na'am. Bai ƙara komi.
Cikin Alƙur'ani nake, amma ta ɓangaren yadda shi manzon Allah shi zai bayyana. To in ba haka ba, Ƙur'anin Larabci ne, kowa na iya shiga ya ba da kan da ya dama da Larabci.
Ina fahimta ka dai yanzu misali shi annabin dai bai da ikon ƙari ko na mustahabi.
Wannan Akan Allah ba na son a ce ƙari don ba ƙari ba ne.
Ko yana da ikon ƙari?
Bayani kan Ƙur'ani ba ƙari ba ne.
Amma shi bayanin cikin aya yake ko ƙari ne daban?
Bayani wa anzalna minas sama'i ma'an tahura akan Allah.
Na'am.
Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ce mun saukar da ruwa daga sama mai tsarki. Kalmar ruwa ina aka maka Allah ismu ne jami'un lima yahtawihi alaihi ismul ma. Suna ne wanda in an ce ruwa to ya ɗauki dukkan wani abin da ake kira ruwa. Mai kyau ne ko mara kyau, sunan shi ruwa. To an ban karsa kan ban karsa kan.
Wala yushriku jamana jamana kan to.
Amma nan ta yaya za mu iya gane cewa a nan sai Allah ya kawo siffar ruwan da suna me ya ce wanzan mina sami ma'an ɗahura? To kalman da Allah subhanahu ta'ala ya bashi na ɗahura a matsayin cewa siffa ce ta wannan ruwan, to da shi ne za mu iya bambanta ruwan da wanda ba mai tsarki ba.
Magana ta ƙare ka.
To a nan shine tafsilin ya za mu iya gane wannan ruwan mai tsarki ne, kamar ruwan Allah ce ruwan sama ne. To ruwan da na haƙa ƙasa na gan shi ya zama ja, ya zan gane mai tsarki ne kuma mai tsarki ne? Ruwan na haƙa ƙasa na ga ruwan ya zama kore, me zai sa ta ya zan gane wannan mai tsarki ne ko kuma mai tsarki? Don na san aya ba Allah na saukar da ruwa ne daga sama baki ko ja ba, a'a fari ne. To sai na haƙa ƙasa na ga baki ko na ga ja. To me zai tabbatar min niyyar cewa wannan ruwan da na haƙa na gan shi baki ja mai tsarki ne? Shi ne ke buƙatar wannan bayanan.
Alhamdulillah, an gama. Sai Allah ce wala yushriku fi hukmihi.
ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah ya ce wala yushriku fi hukumihi ahadan ayyan kana la malakan muqarraban wala nabiyyan mursalan kalla wala ya'murukum an tattakhidul mala'ika.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Shin aya amurukum bil kufri?
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
To da mala'ika da annabi idan ya ɗauko wani abu cikin hukuncin Allah ya ƙara, Allah ya ce sunan abun kafurci.
Allahu akbar.
Ya ce wala yushriku fi hukumihi ahadan, ba a haɗa komi cikin hukuncin Allah. In Allah ya yanke hukunci, wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li
والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
wa huwa sari'ul hisab. Wallahu ya hukumu, Allah shi ke hukunci kuma la mu'aqqiba li hukumihi, ba mai bin diddiki ya ce Allah dan me kai haka.
Allahu akbar.
Saboda haka da Allah ya riga ya ce wala ya amurakum a wani tafiya wala ya amurukum, Allah bai umarta ku an tattakhizul mala'ikata, ku riƙi mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban, ya zama su za su riƙa yanka muku doka. Ya ce a ya amurukum bil kufri, ya umarce ku da kafirci ba da iza antum muslimun, bayan da kuna musulmi ne. Idan mala'ika ko annabi ya zama shi zai yanka hukunci na ƙashin kanshi ba daga wurin Allah ba, to wannan abun Allah ya kira shi ruwa. Magana haƙa ruwa da ake cewa za a tona rijiya a je a tadda wani ruwa, Allah ya riga ya mana wannan bayani a suratul mu'minin. Yake gaya mana shi yake saukar da ruwa daga sama, sai ya ce fa askannahu
فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
wa inna. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce shi yake sabkan mana da ruwa daga sama bi ƙadarin, gwargwadon buƙatanmu. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi ƙadarin, shi Allah shi ke safkar da ruwa daga sama, sai ya ce bi ƙadarin, gwargwadon buƙatar ku. Idan za a yi sati ana ruwa ba a ɗauke ba, lafiya ce? Matsala ne. Kwana 3, wuni 2, ruwan take ya koma azaba. To sai Allah ce zai yi su bi ƙadarin, Gwargwadon buƙatar ku. Allah zai saukar da ruwa. To su kansu na daidai gwargwadon buƙatai, idan aka bar su saman ƙasa aka yi ta taka su, ya zama mota caɓi, ɗan adam caɓi, duniya za ta yi daɗi?
Ba ta daɗi.
Allah baka hishi gwaninta ba, shi ya halice ka. To dalilin yanzu wani bai da inda zai aje ruwa ya amfani da shi na shekara. To in kuma aka bar su saman duniya ba ta daɗi. Sai Allah ya ce zan maku rizabuwa.
Gaskiya Allah.
Fa askannahu, sai ya zannar da su ruwan fil ardi can cikin ƙasa, sai Allah ya yi ƙasa da su. Yana da ikon wa inna ala zahabin bihi, Allah yana da ikon in suka yi ƙasan su bace ba ku iya gano su. Allah ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Akan in ruwan suka yi ƙasa su bace kwata kwata, ai tonon duniya da mota ba a gano su ba, Allah ce ina da ikon kan haka. To me yasa Allah bai haka ba? Sai ce fa askannahu fil ardi, don ku yi buƙata. In yayi ƙasan da su sai ya tsaya da su wani wuri. In ka tona kawai sai ka tadda su can. In aka ba su saman ƙasa ba ku jin daɗi, kuma datti zai cika su su lalace da bola da iska da ƙura, ba za ku iya amfanin da su ba. To sai ya ƙasa, sai ya je ya ɓoye maku su don amfanin kanku. To ashe za ku iya tonawa ku je ku tadda ruwan. In kuka tadda ruwan a wurin Allah ɗahuran ruwan ne mai tsarki. In ko kai ka hiddo ruwan dan ƙashin kai ka sai ka nemo wani datti ka sa mashi, wannan laihinka ne ba na Allah ba.
Gaskiya ne.
Laihinka ne ba na Allah ba. Saboda haka shi dai da ya saukar da abin shi, shi ya gaya mana ya ce ruwan ɗahuran mai tsarki ne. Ka zo ka ɓata abu kuma ka tuhumi Allah ka ce dan mi baka saukar da hukunci ba. Shi Allah ya gama ya yi bayanin shi, kuma dama ya ce Qur'anin shi na masu hankali ne. Inna fi zalika laayatin
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
liqaumin ya'qil. Ashe shi Qur'ani na masu hankali ne. Saboda haka shi dai Allah da farko ruwan shi ya saukar da su ni ɗahuran, ya saukar da su masu tsarki, kuma ya ɓoye masu idan baka samu damar tara ba, kuma ka je ka nutsa, ka je ka gano su ƙasan, ka zo ka ɓata, wannan kuma laifinka ne.
Gaskiya ne.
Mu a nan mun gane.
Alhamdulillah.
Amma kuma malam in shi bai gane ba sai bayanin rashin ganewa shi.
Akar makallahu ya kawo ayan Qur'ani wanda Allah ke cewa yana saukar da ruwan sama, sa'an nan ya bar ya shigar da ruwan a cikin ƙasa ya zaunar da shi, in ya ga dama ya tafiyar da shi. Allah yana magana ne kan amatin ɗin ruwa gaba ɗaya, ba yana magana ne kan alwala ba a ayar. Na biyu, in mun kaddara kamar yadda malam yake cewa, kamar yadda malam ya faɗa ɗin nan yanzu yake cewa idan aka tona ƙasa aka ga ruwan ya zama baki ko ja ko wane ne, wannan yana tsarki, za a yi alwala da shi. Kuma wani abin da malam ya faɗi haka ne, ba maganan malam ba ne, haka annabi ya fassara a cikin hadisi. Kenan kaga hadisin nan bai saba ayar ba kenan. Na biyu, ana maganan tsarkin ruwa. Idan mun gama da na ƙasa, yanzu ni da malam akan maganar ruwa na ƙasa a same shi baki ko ja ko kore ko ma wani iri a ƙarƙashin ƙasa yana da tsarki, za a yi alwala da shi. Na yi ittifaki da malam akan wannan abin shafi na ƙasa. Don wannan dukka hadisan manzan Allah haka suka nuna, malamai na musulunci haka suka faɗi. Kan cewa an ji an tona ruwa a ga ya zama baki na wurin so da yanayin ƙasan yanayin waye, to ya tsarki za a yi ibada da shi. To idan mun gama na ƙarƙashin ƙasa, to sai mu dawo na saman ƙasa.
Wanda kuka bata. Ya da wanda kuka bata shine magana. Ci gaba ka bata. Bata su.
Yayin da aka samu ruwa yanzu, aka samu ruwa, da aka samu wannan ruwan sai manja ya fada a ciki. Ka fahimta? Shin a nan wannan ruwan sai canza ruwan ma, makadara ya canza ruwan. Wannan ruwan dangane da ibada mai tsarki ne? Ina zuwa. Na biyu, in ba mai tsarki ba ne dangane da ibada, to dangane da al'ada mai tsarki ne? In mai tsarki, ina nasin yi da tsarkaka shi? Shi ne nake so malam amsa.
Yanzu malam, a cikin ayan nan akwai manja saboda Allah, wa anzalna minas samai ma'an tahura, mu yi magana Allah, akwai manja cikin ayan nan tsakani da Allah?
Haka na makallahu, ana magana ne kan ruwan da.
Yake faruwa yanzu misali akan kallon sai mutum ya je wani ƙauye ya ɗebo yarinya ta ɗebo ruwa ko namiji ya ɗebo ruwa zai alwala.
Tunda Allah ke ruwa ya taɓa yi tare da manja.
A'a, akan kallon Akan kallon yanzu misali akan kallon ba Allah ya sauka mana da ruwa daga sama mai tsarki ba?
To ci gaba. Ci gaba, Haka.
Wani ruwa in ya sauko ƙasa bai lalacewa akan kallon yana lalacewa, yana samun matsala.
Ya tashi daga ɗahura.
To abin da ke magana anan shine idan har ya canza shi, idan ya canza wannan ruwan ya tashi daga mai tsarki.
Na'am.
Wannan haka ne, ina tare da malam annabi ma haka ya faɗa a hadisi. To abin da ke magana anan, to dangane da al'ada wanda ba ibada ba yana da tsarki ko bai da tsarki? Kamar misali na iya sha, na iya girki da shi. Shine ban malam ba amsa.
Yanzu maganar da muke ciki an saki sallah an koma al'ada. Ina so a gane wannan. Mun gama magana alwala, mun daina magana ibada, yanzu kwata-kwata labari ne na al'ada, an shiga yan cefa ne. Don haka yanzu za a yi magana kuka ne da kalwa da manja. Tun da aka kawo manja dole a kawo kalwa. Ina so a gane yanzu tattaunawar mu jama'a, mun bar magana ibada, yanzu muna labarin miya.
Gaskiya ne.
Tsakanina da Allah, addini ya wuce wasa. Yawwa, saboda haka inda ake magana kan shi ina da bukata malam da za mu yi maka mu adalci, kila da mu baro yan cefa ne mu ci gaba da magana sallan mu. Kana da wani abu kila ka bari mana aje wajen raka'o'i sai ka turke ni. Ha, ga hili ka ai ta tahiya da an je wurin raka'a ka ce to kaza kaza.
Kuma maganar manja. Inda muna tashi daga tahura ba sai a ce ai miya ba.
Abin da ya sa na bijiro da wannan tambayar, ku fahimci abin da sa na bijiro da wannan tambayar shi kasancewa anzalna minas sama'i ma'an tahura, duk ruwan da Allah ya sauka da shi daga sama mai tsarki ne sunansa.
Ke dai kuka bata abin ku.
Amma in ya zo ƙasa to yana da abu guda biyu. Akwai abin da zai iya fadawa cikin shi ya ɓata shi ba dama a ibada da shi. Wannan abu ne sananne, manzon sallallahu alaihi yana cewa illa ma galab ala rihi aw ta'amihi aw launihi, cikar bai da tsarki. To amma abin da nake magana anan, to idan tana ta bangaren ibada bai da tsarki, wannan ruwan da Allah ya saukar da shi to ta bangaren al'ada yana tsarki ko bai da tsarki? Malaman suka ce yana da tsarki, tunda abu ne mai tsarki faɗa cikin mai tsarki.
Su malaman suka ce
Ku lura.
Na'am.
Tunda bai canza shi ba, in ko bai da tsarki kenan ko da yanzu ruwa ne na ɗebo manja ya faɗa ba za mu yi girki da shi ba don bai da tsarki. To abin da sani fito da maganar ruwa gaba ɗayansa saboda shine farkon abin da za a yi tsarki da shi har ya kai mu ga sallah. Yasa na fito da maganar ruwa. To bayan yanzu malam da ni da malam mun yi ittifaki akan cewa duk abin da ya canzu a bayan a cikin ƙasa na ruwa so da yanayin wurin yana da tsarki. Kuma wannan ba ittifakin malaka, annabi ma haka ya fassara.
To tunda mun ittifaki kan wannan.
Abin so annabi malam ya gane cewa wannan guda ana mun so malam ya gane.
Na'am.
Annabi a hadisi ya fassara a haka. Kaga yanzu malam ba mu da iko mu ce wannan fassarar da annabi aka ya sa mu ayan nan. Ka mun samu hadisi wanda bai sa mu aya ba kenan.
Na'am. Kenan ya kamar da yadda na ce malam yana maido hannun agogo baya, shin idan ayat da hadisin suka yi kankan suka zo daidai, to meye dalilin amfanin ɗaukar hadisin tunda aya tana nan? Ai in abu bai nan za a ce a kira wakilin shi.
Gaskiya.
Shin aya sai aka ce sai ta yi daidai da hadisin, kuma daidai din daidai ba wanda ya wuce wani. To sai ga aya tana nan, laihin mi tai?
Ba za a ɗauke ta ba.
A ɗauke ta kawai.
Ni ba san laihin da ta yi ba. Sai aka ce daidai wasu kai wa jama'a, duba maganan nan.
Gaskiya ne.
Na ce ka kira man Sudani, in bai nan kira man na Hambalawa gidan imani ko Malam Alƙasim mai gari, shi su ma daidai suke da Malam Murtala ga abin da nake so a yi. Kawai sai aka tada Malam Murtala.
Ai an nemi su ba.
Me dalilin da za a nemo su? Da haka in dai har ayan nan daidai take, hadisin bai dan zoba ya wuce aya ba, to ban ga dalilin da za a ce to bari a ɗauko hadisin ba. Kuma zancen daidai mun ja aya tun wancan lokacin, kullu in ijtama'at al-insu wal jinnu ala ay ya'tu bi misli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mislihi ba walau kana ba'dhukum li ba'dhin zahiran. Ni abinda Qur'ani ya ga mai, in ruwa bai da tsarki ba za a yi alwala da shi a yi sallah ba, tunda Allah ya ce mana wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, shi ruwan mai tsarki Allah ya saukar da shi, da shi za a ibada. In ko kuka bata shi ya tashi daga tsarki ba za a ba. Sai malam ya ce shi ma ya gamsu da wannan. Ni a gani na wannan magana ta kare, a ci gaba da maganar sallah kuma.
Za mu ci gaba da maganar sallah.
Na'am.
Tabbas.
A hakikanin gaskiya, a yi duba ta basira. Yayin da abin ruwa ya canza, ina nan kan wannan magana, yayin da ruwa ya canza a ƙarƙashin ƙasa fa, ya zama baki ko kore ko ja, babu ayar Qur'an da ce wannan ruwan yayi tsarki. Allah ce da yana saukar da ruwa ya zo yana zauna a ƙasa. Ya canza, Allah ya ce ya canza kore ko kaza ko wannan fahimta ce ta mai fahimtar nasi. Malam ya gina tsarkin ruwan ne bisa fahimtar da yi wa nasi din, amma ba wai doron nasi ne ya ambata haka ba. Abin da ke magana kenan, akwai fahimta na nasi, ana iya fahimta na nasi kuma ya dace. Malam yayin da ya fahimta na nasi akan haka cewa ruwan yayi tsarki, tare cewa ba doron nasi ne ya faɗa haka ba. Doron nasi kawai Allah na saukar da ruwa ya je ya zauna a ƙasa, in ya ga dama kuma ya tafiyar da shi. Shine doron nasi, shine ƙara-ƙara lafzan lafzan Qur'ani din. Amma ya canza kala, ya magana ibada shi ya yi tsarki, to wannan kuma fahimta ce da aka yi wa nasi, kuma malam da ya wannan fahimta na nasi ya dace da fahimtar, don haka ma annabi ya fassara. Abin da ke magana akai kenan.
Na'am.
To magana ta biyu.
Na'am.
Wannan ruwan dai mun samu ruwa mai tsarki, za mu iya alwala da shi, za mu iya wanka da shi, za mu iya janaba da shi. To yanzu sai mu dawo kan alwala. Kan alwala.
Na'am.
Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza qumtum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Na'am.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Gaskiya.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
Gwanga maganin.
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج.
ولكن.
ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Je kawai la taqrabu salata.
Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
An gode Alaramma. To in waɗannan ayoyi guda biyu, abin da nake son fita a ayoyin nan tukuna, don yanzu ba maganan sallah muke, muna maganan alwala ne.
Na'am.
Kuma alwala kuma muna maganan tsarki ne.
Na'am.
Sai mu dawo inda Allah ke cewa in kun kasance masu janaba faɗaha, to ku yi tsarki. To a nan wani irin tsarki ne? Ko ku faɗa haru ma'ana fagtasilu, ku yi wanka. Domin kalmar ɗuhur shine ma'anar tsarki. To menene tsarki a nan?
Na'am.
Shine Ma'anar amsa.
Amsa ake tambaya ta kun? Karanta mana ayar da ka karanta ɗazu, can cikin ta za a hidda wankan. In janaba ce. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Ka ji Qur'ani sai ya gaya maka hatta tagtasilu, sai in kun yi wanka. Saboda haka idan akwai janaba wanka ne ake yi. Da aka ce can wa in kuntum junuban fatahharu, ku yi tsarki. Kan wani ya zaci mai janaba kawai zuwa zai yi tsarki irin yadda kowa ke yi. Sai Allah ce a'a, wala junuban illa abiri sabilin, sai ce hatta tagtasilu, sai in kun yi wanka. Mai janaba wanka ne yake akram kallahu.
Mai janaba yana yin wanka. Aula mastumun nisa'a, ko kuma in kun lafzin shafi mata, shine lafzin doron nasi, shafan mata. Shine malami suka fasa da ma'ana jima'i, aka sadi iyali, shi ma za a yi mene? Za a yi wanka. Wannan kenan. To a nan idan za a yi wanka sai mu dawo kan ita mai haila ko menene ɗuhur nata. Shin ita ma mai haila ɗuhur nata shine wankan?
Shi ma can aka yi yas'aluka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilun nisa fil mahidi hatta yatahunna walakum ja.
Wa yas'alunaka.
ويسألونك عن المهيد قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المهيد ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
To a nan kalmar ɗuhur ya zo, can kuma na juna ma kalmar ɗuhur ya zo. Can mun ce ɗuhur bi ma'ana tagtas, wanka, haka muka fassara ɗuhur a can. To a nan ɗuhur shi ma za mu bashi ma'anar wanka ne? Shi ne ke buƙatar malam ya amsa.
Kwarai ka waccan aya karanta mana ya ji ta sosai. Wa yas'alunaka anil mahid.
ويسألونك عن المهيد قل هو أذى.
Wa yas'alunaka, suna tambaya kai, anil mahidi, dangane da mace mai al'ada. In aka ce al mahid, mimul muhalli, wannan wurin da jinin nan ke zuba. Kul, za ka ce ga musu, huwa azan, cuta ne ai. To ya abun yake? Fa ya'tazilun nisa.
فاعتزلوا النساء في المهيد ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Sai Qur'ani ya ce to fa ya'tazilun nisa, ku kauracewa mata, fil mahidi, a wurin hailan nan. Wala taqrabuna, kar ma ku kusance su, in ji Allah. Sai aka ce hatta ya tsuhurna, sai in sun tsarkaka. A nan su kuma masu hadisi suka ce a'a, ai annabi yana rungume matar shi ko da tana al'ada. Gashi a Buhari da an musa in karanta wurin. Ko za ka musa ne?
Na farko abin da ke so malam ya fitar ya amsa min shi, shin a ɗuhur a nan na mai haila?
Haka wannan al'ada ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Sai Allah ya ce wa in kanu, ko da yake sun kasance, min qablu, min qabli maji'il qur'ani kenan. Sai aka ce lafi dalalin, suna cikin bata, mubina bayna. Kuma in ka aikata wani aiki kuma a lokacin wata aya bata zo ta hana ka wannan aikin ba, shin ya Allah ce wa man yushaqiqir rasula?
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى.
Ka je ashe min in ba a kama ka da laifi sai min ba'di ma ta bayyana lahul huda, sai in shiriya ta bayyana gare ka ka kiya, nan ne ake kama ka da laifi. Saboda haka ba mu da matsala. Kai ma malam ya kamata ka gane baka da matsala akan abin da ba a saukar da ayat ba. Na'am.
Za mu ci gaba da maganan alwala.
Na'am.
Da Allah subhanahu ta'ala yake cewa da mumine gaba ɗaya cewa idan kun tashi yin sallah, sai ce fagsulu wujuhakum, ku wanke fuskokin, wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiki, zuwa gwiwar hannu.
Haka.
Sannan ya ƙara cewa wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku.
Haka.
Ya ce wa arjulakum, ku wanke ƙafafu.
Haka.
To a nan za mu ce kamar dai magana da ke so in sake faɗi ita ne zo za ta ƙara dawowa a nan. Kafin saukan wannan ayan tabbas manzon Allah yana sallah da sahabbai tun a Makka. Kafin saukan wannan ayan idza qumtu ila salati, kafin saukan ayan manzon Allah yana sallah da sahabbai kafin saukan wannan aya din. To tunda kafin saukan wannan ayan manzon Allah yana sallah da sahabbansa, kenan a yadda manzon Allah yayi da sahabban nashi shine zai da fassara mana ma'anan ayar. Shine zai fassara mana ma'anan ayar. Don da Allah yake cewa fagsulu fil amri ne, fil amri ne mabni ala hasbin nun, fil amri ne.
Assalamu alaikum.
Tunda ko fil amri aka ce wujuhakum maf'ulun bi mansub wa huwa mudafun ilayhi, mudafun ilayhi.
Na'am.
Sai zan kira ku wanke fuskokinku. To kun ga a nan za mu ce ba mu ga shakarwa ba da facewa ba da kuskuren baki ba. Za mu zo so da me yasa? So da waɗannan abubuwan sun ma ta ɓangaren fuska suke.
Yana da kyau ai magana su tabbas, ƙwarai ko yayi.
Na ɗaya kenan. So da doron nasi bai ambata su ba, doron nasi bai ambata su ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ya ambata ne mujmalan, ba tafsilan ba.
Kawai ya faɗi fuska. Wannan gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
Manzo Allah sai zo ya aikin tafsilan.
Haka.
Bayan Allah amsa shi mujmalan.
Haka.
Sannan ya zo ce bayan wanke wannan fuska Wa ghuslu wujuhakum, sannan ya ce wa aydiyakum ila al-marafiqi, da hannayenku zuwa gwiwar hannu.
Da kwalkwalar kunne.
Ta cewa akwai saɓani wajen ahlul lugha kan marfaq, ina ne marfaq, wasu kace nan ne, wasu kace nan ne ahlul lugha. Amma ba wannan ba magana ahlul lugha muke magana ba. Waghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi, sai ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunan ku.
Haka. Haka.
A nan ma sai maza Allah, sai Allah subhanahu ta'ala ya faɗe shi mujmilan, Mujmilan, bai ce jami'ur ra'asi ba, bai ce juz'un minar ra'asi ba, bai ce ɗarfan ko janib minar ra'asi ba, sai ce a wamsahu bi ru'usikum.
Haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wurin, sai manzo Allah ya kuma ya tafsilin wannan mujmal din, sai manzo Allah ya kuma ya tafsilin sa ga yadda ake shafan kai, gashi gashi ya tafsilin wannan wurin.
Haka.
Sannan ya kuma ya ce wa arjulakum.
Haka.
A qira'ar da aka ce wa arjulakum, qira'an da aka ce wa arjulakum sai ya zama kamar da malam faɗin na ba wannan adaf din adaf ne, amma ba adaf alal ru'us ba, adaf alal awwal.
Haka. Al-awwal, haka yake.
Sai zama kenan wanke kafa za a yi. Sabanin wata ƙira'a wadda ba hasbawar shi ba, shi kuma wa arjulikum ne bil kasra.
Haka.
Ma'ana ya ce wa arjulikum sai ya zama ma'dufun alal ra'si wa ma'dufun lil majrurin majruri wa huwa mudafun wa mudafun ilayhi.
Haka. Haka.
Sai zama kenan shafan kafa za a yi a wancan irin ƙira'as. Da haka malamai na ahlus sunna suka ce a dole wa arjulukum ɗin nan ko da a wancan kira an ba da kasra, to ba za mu ɗauke shi ita ma akan shafa, don ayyukan annabi gaba ɗaya wankewa ne. Sai da ɗauki a wancan wani lalura ya samu ɗan adam, kafa shi ba da ma ya sa mata ruwa ya circu ta, to sai dai kawai ya shafa ta kaso da yawan wata lalura ta samu kafan, sai a ihtimalin wannan wa arjulukum akan haka.
Na'am.
To ana abin ke magana da malam a nan shi akan wannan maganan alwala ɗin nan, misalin kaman kuskuren baki, shaƙa ruwa, wanke kunne da kuma kai in shafi duka ko yanki ko waƙa, ya tafsilin ɗinsu zai kasance?
Kwarai kuwa, gaskiya ne. Malam ya kawo magana shaƙa ruwa, kwalkwalar kunne, fyace hanci, ko wal istin shaƙu wal istin saru, ko ba shi ba ne?
Shi ne.
Yawwa, wal marmaratu.
Wal fawdu wal marmaratu.
Yawwa. To a nan na farko aya za mu duba farkonta, cewa ta ya ayyuhal lazina amanu. Wannan alwala da za a faɗi ce akai sai zallan masu imani. Su kaɗai Allah ya magana.
Gaskiya ne.
Ya ku masu imani, in ka yi imani to ga yadda za ka yi. Iza qumtum, in kun tashi, ila salati, zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. Me huska? To na farko a yanzu, ni yanzu suna na Yahaya Masussuka. Idan ka zo kana neman Yahaya Masussuka, nan hannuna ne, nan kaina ne, nan ciki, nan kafa. To ya za a yi a gane Yahaya Masussuka?
Dukanka.
Sai an game ni ya zama Yahaya Masussuka. A lokacin da ba a ɗaukan duka ba, ba Yahaya Masussuka ba ne. Don wannan hannu ne, wannan ciki, wannan kaza, wannan kaza. Haka ita ma huska yanzu in ka zo ka gwada ido, sunan shi ido, wannan sunan shi hanci, wannan sunan shi baki, wannan goshi, wannan kumatu. To ina huska?
Duka.
Ashe sai an game ta ta zama huskai. Saboda haka ido na ciki, hanci na ciki, baki na ciki. Allah ya kira huskai ne duka.
Gaskiya ne.
Faghsilu wujuhakum. Saboda haka dole a cikin wanki akwai ido, akwai hanci, akwai komi, ka wanke su. Zancen wal istin shaƙu ka nemo mura, wal istin fiyatu ne ko wal istin saru da ca'un ne ai wurin ta'ul musallasa ce. Da wal istin fiyatu ma aka ce Hausa za su dan samu. To da aka ce wal, wato ku wanke fuskokinku, to malamai sai suka zo suka kalkasa dan a ce sun yi ƙoƙari, sai suka ce a kwalkwale hanci, a kwalkwale ido, a kurkura baki, alhali duk cikin fuskar suke. Tunda Allah ya ce ma ka wanke huska, to ya gama kawai.
Gaskiya ne.
Faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi. Saboda haka idan akwai wani abu wanda ka gane bai cikin ayan nan, to ban yin shi. Wannan shine gaskiyar magana. In nace ina yin shi, na yin ƙarya.
Ai alhamdulillah, yanzu malam ya gwada min cewa in ya tashi alwala yana wanke kunne, yana shaƙa ruwa, yana
Ai ba mu sharri, ai ba mu sharri da kai, na sani ai. Wallahi haka kuma ba ma sharri, kuma kai ma ina tsammanin ba za ka yi ba.
To a nan akramaka Allah, kamar da malam ya ce mana tabbas ba a sanin fuska sai da wannan abubuwan gaba ɗaya.
Insha Allah.
Wannan haka ne, tabbas haka ne.
Yawwa. Allah saka da alkhairi.
Wajen na kun shu'uban wa qaba'ila ta'aruf.
Li ta'arafu, haka yake.
A ta'aruf ya fi wa ga fuska ne, ba ga lallafa fuska ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ana ta'aruf ne da fuska buɗe, ba fuska dunkule arfe ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To idan Allah subhanahu ta'ala a wannan ma ko na kaga kawo shi ka zo mana ciki, akwai maganganu akan shayi.
Ci gaba, ci gaba.
Wani ma ya ce la asala fi dinin islam a cikin manyan malamai.
Eh, ci gaba. Gaskiya ne.
To ka gane, to a nan abin da ke magana a nan, alhamdulillah malam ya gwada wanke fuska, hancin yana cikin fuska ne, baki ma yana cikin fuska ne, idan duna suna cikin fuska ne duk gaba ɗaya. Ashe in na zo na shaƙa ruwa na face ban yi laifi ba, na kuskura baki ban yi laifi ba, saboda in na shaƙa ruwa na face ba za a ci alwana ya ɓaci ba.
In ne kuskuren baki alwala ba za a ce alwala ya ɓaci ba, saboda an sami ruwaya daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ma haka ya aikata.
A cikin wani littafi?
Sai dai Akram kallahu, gashi nan a Muwatta Malik, gashi nan a Buhari a babul wudu, gashi nan a Bulugul Maram.
Cikin ƙarya da gaskiya kenan. Cikin ƙarya da gaskiya, ci gaba, a ci gaba.
Misali, saboda haka sai ya kasance kenan a nan, kenan ana akram kallahu, Allah da ya ce, don haka malam suka ce faqsulu fil amri ne, wal amr kuma yadullu ala al wujub, sai dai in wani abu ne ya zo ya sarrafa shi an ya bar wujub din, wasu qara'in in suka zo.
Allah dai ba da lada.
Da haka kenan sai aka ce
To, alhamdulillahi rabbil alamin. La yataqayyadu hamduhu ta'ala bi zarfi zamanin min al-azmina wala bi zarfi makanin min al-amkina, fa inna hamdahu subhanahu wa ta'ala dakhilun fi jami'il awqat. So, yan uwa, za mu dasa inda muka kwana a ɗazumin kwararo bayani dangane da sallah da Shak Shu'aibu Kaduna, sannan sai lokacin sallah ya yi.
Sawa ya salat.
To, don haka yanzu za mu ɗora inda aka kwana. Zancen sallah muke yi, an yi tsarki, an yi alwala. To, don haka yanzu kuma za mu ci gaba da magana kaifiyar sallar yadda take kasancewa. Kaga don haka muke cewa za mu iya cewa ta faru ta ƙare, tunda an fara magana alwala har an kawo ta. Don haka yanzu sai magana kaifiyar sallah, kuma shi ma malam shi zai mana bayanin abin da yake so a ciki. Allah shi taimake mu. Akar makallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda kuka ji malam ya yi bayani, mun gama da maganan tsarki da alwala, yanzu za mu shiga magana akan sallah. Tabbas Ƙur'anul Karim Allah ya ba da umarnin a yi sallah. Ya ce a ƙimar salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Na'am.
To a wannan aya Allah subhanahu ta'ala yake cewa a tsaye da sallah. In an ce a ƙimar salata kamar fi'il amri ne al-muwajjah ila al-mufradi, amma wal muradu bihi ummatul islamiyya kullaha. Abinda ake nufi al'umma gaba ɗaya. A ƙimar salata, ku tsaye da sallah, liduluki shamsi, a lokacin da rana ta karkata. Kuma kai tsaye kenan mun samu lokaci ɗaya. In salatu lokacin shamsi ila gasaqin layli, mun samu lokaci nawa? Na biyu.
Haka.
Ila gasaqin layli, duhun dare. Wa qur'anul fajr, mun samu na uku.
Na'am.
To wannan lokuta da muka samu guda uku, sai a wani wuri kuma Allah ya zo ƙara a waƙin salat ɗarafan nahar.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين.
To a wannan aya kuma Allah ce waƙin salat ɗarafan nahar, yankin yini biyu. To mun samu a wannan ɓangaren, wancan ayan aka faɗi duluki shamsi, ana a ƙara tawdihin duluki shamsi ɗin aka ci ɗarfan nahar, so da wani lokaci shi ma ya fito. Sai aka ce wa zulfan minan laili, da wani yanki na dare. Wannan yankin na dare shi aka samu lokuta biyu. A wannan da wancan ayan da wannan ayan in an haɗa sai ya ba mu lokuta guda biyar. Sai ba mu lokuta guda biyar.
Haka.
Mun sami sallan azahar, mun sami da sunan azahar, mun samu isha'i da sunan isha'i kamar da wata aya ta ambata a baya. Sannan mun samu sallan alfijir, sannan mun samu sallan magariba qabla ghurubi shamsi. To a nan sallar la'asar a zahirinta na al'asru, al'asru da ke ta shiga ciki, amma kalmar al'asr din ba ta zo a haka din ba, amma tana ciki duk da haka.
Haka ne. Na'am.
To a nan kuma umarnin sallah kai tsaye mun samu umarnin daga wane ne? Daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kamar yadda malam yake a ɗazai fa cewa a'a, an je a mi'raji ne aka je aka anso sallolin kaza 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 ka aka yi kaza aka yi kaza, wasu abubuwa can da suka gudana.
Na'am.
Amma abin da nake so malam ije dan wannan magana a gefe tukuna, domin Kafin mi'raji manzo Allah yana yin sallah.
Na'am.
Kafin mi'raji manzo Allah yana yin sallah.
Na'am.
Tun kafin a ce ma za a tafi da shi mi'rajin ma, to yana yin sallah. Tun kafin ya tafiya daga Madina zuwa Baitul Muqaddis, subhanahu wa ta'ala bi abdi, yana yin sallah.
Haka.
Don haka wancan malam ya ije ta a gefe tukuna.
Na'am.
Kada ma malam ya kama ita a nan gaba. So na riga na ije ta a gefe.
Kama dai rubuce na ganta.
Malam ya san da wannan tukuna.
Rubuce na ganta, shi yasa na kawo maka.
Malam ya san da wannan tukuna.
An
Ɗaukar mataki.
Sannan alhamdulillah, bayan mun samu umarni daga Allah mu yi sallah.
ɗauki mataki.
To sallan nan da za mu yi ta, a ina za kamata mu yi ta? A ina za mu yi ta? Nan ma sai Allah ya ce ga inda za a yi ta ɗin, wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Sai zama kenan a nan wurin nan ɗin nan ne dai za a yi sallan.
Gaskiya.
Ba a kiran kowa, ba a bautan kowa a wurin nan in ba Allah ba.
Na'am.
To daga nan sai to yanzu na an ga mana mai sallah, ga kuma inda za mu yi sallan. Yanzu mu ne to in mun zo yin sallan ina za mu fuskanta?
Haka.
Ko za mu je da kuma masallaci mu tsaya hakan? A'a, sai wani kuma Allah ke faɗa min haisu.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
To sai Allah ce duk inda kake ka fuskantar da kanka ta inda wannan masallaci mai alfarma yake. Ce kai ba kai ba, dukkaninku kowa da kowa ya amsa na musulmi ne ya fuskantar da kanshi wannan wurin.
Na'am.
Kun ga kenan yanzu mun samu umarnin sallah, inda za a yi sallah, mafuskantar sallah. To karatun sallan, ko mun ce ma kiran sallah din da Allah ya faɗa wa zana dai to
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Zalika.
idan kuka kira sallah lokaci yayi, su mushrikai da kafirai sai su ɗauki shi abin izgile, abin wasa, abin dare, kamar da suka saba suna yi a cikin wuraren bautansu. Allah bai tsaya na mutum ƙwace wa idan nudiya lis-salati min yawmil juma'a dan Allah ya tabbatar da wannan.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Haka.
Manzo Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa idan an kira sallah to ku tafi zuwa gare shi. Abin da ke buƙata nan mun samu waɗannan ba, to ina za mu samu tsayuwan sallan? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗi a cikin Qur'ani, inna rabbaka ya'lamu.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Haka. Haka.
To a nan sai muka sami sunan Allah, wannan takabbira din da ake na Allahu Akbar, Allahu Akbar, an sami shi. Daga nan sai mu nemi to tunda mun samu karatun sallah, mun samu tsayin sallah, mun samu kabbarin sallah, to ina ruku'i da sujada? Wani kuma Allah ko wajen Maryam, kisan Maryam, Allah ya faɗa ƙararrum shi ma da alƙawarin da Allah ya yi wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il.
وأهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allahu akbar.
To kun ga a nan kai tsaye an samu ruku'i da sujada wanda ake yi a sallah.
Kamar. Gaskiya ne.
To a nan abin da nake so in nemi malam da shi shine
Na'am.
mun samu kiran sallah.
Na'am.
Duk da ke ban san yadda kiran sallah take a wajen malam ba, mu dai malam ya riga san irin kiran sallah da muke bi.
Haka. Haka.
Malam ya riga ya sani, bai buƙatar maimaita masa, ya riga ya sani don shi ma a ciki yake da, amma kila yana kira a wani wuri ban sani ba.
Haka. Haka. Haka.
To daga nan kiran sallah, yanzu kun ga mun samu gaba ɗaya sujada, ruku'i, karatun alƙur'ani, gaba ɗaya mun same su da tsayuwa, dukkaninsu mun samu.
Gaskiya ne.
To dukkansu a cikin ƙur'ani muka same su ɗaya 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 sun fito.
Cikin Qur'ani.
Haka.
To abin tambaya a nan, idan ya kasance azahar muna samun ta da raka'a huɗu, la'asar muna samun ta da raka'a huɗu, magariba muna samun ta da raka'a uku, isha'i muna samun ta da raka'a huɗu, Asubahi muna samun ta da raka'a biyu. To waɗannan raka'o'in ne shine ni a iya fahimta ta. Ban ga inda aka yi ta ayinin raka'o'in nan haka da waɗannan a ce azhar ɗin akwai huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, asubahi biyu, isha'i huɗu ba.
Juma'a.
Juma'a biyu. Amma ni a iya fahimta ta ban gani ba.
Haka.
Don haka na ƙaida abin kan cewa iyakan fahimta ta.
Gaskiya ne.
Amma idan malam yana da inda zai fito min da su in gamsu, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ya ce malam ya yi bayanai kuma bayanansa dukkan su hankali yana kamawa tun da ayoyi ne yake ta ja.
Gaskiya ne.
Na farko ya yi maganar ruku'u, sujada, tsayawa, duk wasu abubuwa ya yanke mana su wanda ba ma sai mun ɗauko can ba. Malam karatun da za mu ya ma gama karatun, iyaka wata yana ce kawai ta rage.
Gaskiya ne.
Amma zancen karatun malam ya gama mana. Tun da ya yi ruku'u, ya sujada, ya yi karatun da ake yi, komi da komi. Abin da ya rage mana kawai, to ya aka yi ake yin waɗannan raka'o'i, yaya abun yake?
Mm.
Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana wa izi yarfa'u Ibrahim alqawaid.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Rufu'a ɗaya.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
To ya al'umma, magana ita ce sallan nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi muke yin ta yanzu. Shin Annabi Muhammad shine farkon yin sallah ko sallan nan ya gaje ta ne wurin sauran annabawa? Saboda haka sallan nan kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an haife shi a Makka, ya tadda masallatayya guda biyu, ya samu Ka'aba a Makka, ya kuma samu Baitul Maqdis, har aka kai shi Masjidul Aqsa, har aka kai shi ziyara ta gane wa ido.
Mm. Gaskiya ne.
Ya je ya ga masallacin nan. Duk mumini ya san kawai da ya ga masallaci ba ƙwallo ake yi ciki ba, ba dambe ba.
Mm.
Masallacin Ka'aban nan kuma Ibrahim da ya gina shi sai da ya ce to Allah gwada man yadda sallan nan take. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti, lokacin da Ibrahim ya ɗaukaka shishike na wannan gini, wa Isma'ilu, da shi da ɗansa Isma'il, ya ce to rabbana taqabbal minna, Allah an sa mana, innaka antas samiul alim. Ya ce rabbana waj'alna muslimaini laka.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا.
Saboda haka sai da shi Ibrahim ya ce wa arina manasikana, Allah gwada mana. Allah mai girma da ɗaukaka kuma ya gwada wa Annabi Ibrahim. To bayan wucewar Ibrahim da annabawan da suka zo kafin Ibrahim, mu ɗauka daga Nuhu, don shi ne su malaman suke cewa shi ne farkon mursalai, ni ban san lahin da Annabi Adamu ya yi ba, da shi da sauran annabawa can baya, amma mu aje wannan dai. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da sauran annabawa da suka gabata, shin an same su suna sallah ko ba sa yin sallah? Sai Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana zancen Musa, ya ce wa aqimis salata.
وأقم الصلاة لذكري.
Aka ce Musa ka tsaye da sallah don tunani. Shin da Musa da Annabi Muhammad wa ya riga zuwa? Annabi Musa. Sai kuma Allah ya ƙara faɗa a cikin lamarin Musa na ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi an
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Kaji muka yi wahayi ga Musa da shi da ɗan uwansa Haruna cewa an tabawwa ali qaumi kuma bi Misra buyutan, a lokacin Fir'auna ya hana sallah ne. Aka ce to an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan, ya ce wa aqimus sala. Shi yasa tun daga Bakar Hannasi dukkan izifi 60 babu inda Allah ya kawo sallah ni kira ko kwara ɗaya.
Gaskiya ne.
Duk inda kaga sallah sai ka ganta da ma'arifa. Me ma'arifa? Al ma'rifatu tadullu ala shay'in ma'rufin. Ma'arifa tana nuni ne kan wani sanannen abu wanda dama can akwai shi.
Gaskiya ne.
Kuma shi kan shi batun sallah dangane da annabi a hadisin abin da suka kawo cewa suka yi sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, ba ku rubuta sallah kamar yadda kuka ga ina yin ta ba, a'a ku yi ta kamar yadda kuka ga ina yin ta.
Ba ta buƙatar.
Ashe annabi miƙewa ya gwada masu yadda ake yin sallah, su ruku'un nan, su sujjada. Shi yasa can annabawan ma da baya aka ce da Kowa da kowa aka ce wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisin.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wa Aka ce wa ma umiru, ba umarce su ba, illa li ya'budullaha, sai dai zan su bautawa Allah, mukhlisina lahu ad, suna masu tsarkake addini ga Allah, wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, hunafa, suna masu mai da lamarin su ga Allah, wa yuqimu salata, kuma suna tsaye da sallah, wa yutu zakata, kuma suna ba da zakka, suna baya fa. Sai aka ce to wa zalika dinul qayyima, wannan shine tabbataccen addinin dama can. Isma'il, wa zakur fil kitabi Isma'il.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Ya. Aka ce ka ambaci labarin Isma'il mana, mai cika alkawari, manzo kuma annabi, wa kana.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
وكان. Wa kana, ya kasance shi Isma'il, ya amuru ahlahu, yana umarta iyalarsa, bis salati, da sallan nan, wa zakati, da zakka, wa kana inda rabbihi mardiya, shi yardajje ne a wurin ubangijinsa. Isa ma ya ce wa ausani bis salati.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Zamanin Isa akwai ƙawa'idi, Akhdari da Ishimawi da Izziya da Risala, akwai su? Akwai Askari? Shi ko Isa ya ce wa ausani bis salati,
Ana jin jiri kuma.
Gaskiya ne.
an man wasiya da sallah, wa zakati, da zakka, ma dumtu hayyan, in dai ina raye na yi sallah.
Allah akbar.
Sai aka ce to ga littattafai na gyaran sallah. Ga ka'idar hankali ma sai abu ya lalace ake gyara shi. Ka sawo sabuwar mota dal yanzu, kai burki ga bakanike ka ce sabki injin ka yanka shi.
Ɓanna ce.
Dal gyara ne ko banna?
Ɓanna. Ɓanna.
To amma idan ka zo ka ce a gyara, lalacewa ne. To saboda haka sai in Allah ya yi sallah lalatatta,
Ƙwarai ko su Abdullahi bin Jabir.
sannan sai a nemo mai kawai da Akhdari, mai Bukhari da Muslim, a ce to yanzu wannan abu tun da Allah ya kawo shi bai da kyau, ku gyara shi. Ka tuna fa Zakariya yana tsaye yana sallah, fanadat hul mala'ikatu.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب.
Fanadat hul mala'ikatu, sai mala'iku suka kira shi, wawul hali, wa huwa qa'imun, alhali yana tsaye, yusalli, yana sallah, a ina? Fil mihrabi, cikin masallaci.
Gaskiya ne.
Ashe sallah ta riga Qur'ani. Don haka Annabi Muhammad ya gaji sallah ne. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana wannan sunnata man qad arsalna qablaka.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Haka. Malam, yau tunda Allah ya kawo ka, bari ka ji yadda muke a Qur'ani. Wato hadisi daban, sunna daban a wurinmu. Haka kuma a Qur'ani. Sunna shine aikin da annabi yayi, ya tashi ya koyar da shi a aikace. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila, li sunnatina tahwila. Annabi ya miƙe ya koya ma abu, ya ce yi kaza, yi kaza. Wannan aikin annabi ake kiran shi. Shine Allah ya ce laqad kana lakum fi maza.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Gara mu gaya maka, tunda kai ba munahukin mai muƙabala ba ne, ka bugo ta waya.
Gaskiya ne.
Kai mu muminin mai muƙabala ne. Yanzu muƙabalan mu abin da ya rake muke nema duniya yanzu sai Asadu Sunna.
Ƙwarai.
Shine kawai gaban mu yanzu muke nema a muƙabala.
Gaba da gaba.
Saboda haka shine muka ba goron gayyata, yanzu muke sauraren shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka kai tun da ka zo gabanmu, saboda haka ya sunna take? Aikin da annabi ya koyar shine sunnata, hanyar man qad arsalna qablaka, waɗanda muka aiko kafin ka zo, min rusulina, daga cikin manzanninmu. Kuma wala tajid, zaka ji maganar sallah ce sai ka bi man alarma, sai ka jingina wannan ayi da sallah.
Inna lillahi.
Na'am.
Karanta ta mu ji sunnata.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Haka. Ci gaba.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Ka ji ayi. Aqimi salata, tsaye da sallah. Ashe sai aka ce to tsaye da sallah sunnata, hanyar man qad arsalna qablaka, hanyar waɗanda muka aiko kafin ka zo, min rusulina, daga cikin manzanninmu. Dan haka wala tajidu, baka samu, li sunnatina, ga hanyar muka, tahawilan, canji. To menene aqimi salata?
Gaskiya.
Canji, misali a ce sallar Adamu daban, sallar Nuhu daban, sallar Isa daban, sallar Musa daban. Aka ce babu, ba wannan canjin. Sai cikin Bukhari nan muka ga canji.
Saka da alkhairi.
Allah shi biya.
Saboda haka maka Allah ka ji yadda sallah muka fahimci sallah a Qur'ani.
Gaskiya magana.
Gaskiya aka maka Allah ka yi ƙoƙari sosai sosai. Da alheri, Allah ya tsawaita rayuwa.
Amin.
To abinda nake so in ce akan maka Allah tun farko, akan maka Allah da kama wannan bayanin da tun wancan kanin mun kare mun tashi.
Hada kai da ka ziyarce mu.
Gaskiya ne.
Saboda malam ya zo da wani abu da ya faranta mun rai.
Gaskiya ne.
Kuma wannan karatun da malam ya na yanzu, duk wanda ya ji karatun a waje, ko da malamin ne, in ya ji zai jinjina wa malam, zai san irin matsayin da ya kamata ya aje malam.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Saka da
Na ɗaya kenan. To abin ke magana shine dama as-sunnatu wal hadis. Sunna a wajen malaman hadis shine fi'ilun nabi, aikin annabi, ita kira sunna. Wasu malamai da daman ga sunna bakan cewa sunna ba a taɓa samun canji a cikinta.
Haka.
Kamar da malam ɗin ya faɗi yanzu.
Haka.
Sunna ba a taɓa samun canji a cikinta.
Haka.
Ku gane wannan sosai.
Gaskiya ne.
Hadisi ne ake samun canje-canje da maganganu iri daban-daban.
Gaskiya ne.
Amma sunna, tsantsan sunna aka ce maka sunnan annabi ne, ba da ifi ba wani abu a ciki. So da sunna mafi yawanci ta aiki ne take tafiya a kanta.
Haka.
Yanzu mu ɗauki raka'o'in sallah da muka yi magana yanzu.
Haka.
Idan muka ɗauki raka'o'in sallah nan da muka yi magana a kanta, ko da malam ya cire annabawan baya ma gaba a ɗauki kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah muka kawo yanzu a Qur'ani a menene? Aikace ce.
Haka.
Aikace gaba da aiki ne.
Haka.
Aiki ne. To wannan aikin shine ya taho ya taho ya taho ya taho har ya kawo yau. So da jahili wanda bai taɓa zuwa makaranta ta sha gaba man shi ma na raka'a huɗu huɗu uku biyu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A asalin abin wa ya aikata mana shi? Manzan Allah ya sahabbai suka gani, tabi'ai suka gani, tabi'in tabi'in suka gani, har ya kawo mu ga yau.
Gaskiya ne.
To a nan ni a wurina, ku ji, ni a wurina shi na ga malam wancan kan cewa idan yanzu sai na buɗe wannan littafin, sai na ga an rawaito manzan Allah ya yi sallah azhar raka'a huɗu, an rawaito manzan Allah ya yi sallah azhar raka'a sha'i huɗu, ya yi magariba uku, ya yi asbahi biyu.
Haka. Haka.
Sai ta to ai dama wannan sunna ce ya riga ya aikata, kai da ka rubuta yanzu.
Haka.
Sai dai a daidai lokacin ce ya rubuta gaskiya.
Haka.
Tunda mu ɗin al'umma haka aka tashi ana yin wannan abu.
Ya rubuta gaskiya kuma ya yi laifi.
Ya rubuta gaskiya. Me ma'ana ya rubuta gaskiya? Gano na guda.
Na'am. Ya rubuta gaskiya kuma ya yi laifi.
Ya rubuta abin da ya rubuta gaskiya ne, so da inda ba gaskiya ba ne da zan tsinci kaina ba haka nake yi ba. To illa a nan maganar shine, shin da abun da annabi ya aikata a aikace ɗin nan tabbas bai ci a rubuta ba.
Haka.
Gaskiya ne, Allah saka mana alkhairi.
Gaskiya ne.
Tabbas bai ci a rubuta ba.
Saka mana
Ku gane, tabbas bai ci a rubuta ba.
Gaskiya ne.
A daidai lokacin nan kuma waɗanda suka rubuta, ni naka musu kallo ne ta wani ɓangare, wala Allah sun yi ne haka dan kan zamani zamani a manta, amma dai tsakaninsu da Allah can.
Haka.
Ku gane.
Akwai ai akar maka Allah ayar da aka ja da ka ce zai iya yiwa a manta, aya cikon aya ka dan manta sa wala tajidu sunnatina tahawilan, baka samun canji ai.
Allah ne.
Sannan kuma akwai wani abu malam wanda mai yiwa a karatu kila ba a taba taba wurin ba tunda muke tattaunawa haka. Kaga yanzu ga Bukhari muna tare da shi, ga Muslim muna tare da shi, ga Muwatta muna tare da shi. Mun tabbata malam yau yau ɗin nan sai da kai sallah ka taho, kuma yanzu yanzu da muka yi sallah tare da kai. Tsakani da Allah akwai wani hadisi wanda aka ce ga annabi ya ba da umarni ya ce ku yi azhar raka'a huɗu, ku yi la'asar raka'a huɗu, ku yi magariba raka'a uku, ku yi isha'i raka'a huɗu, ku yi magariba raka'a uku, akwai ku yi asuba biyu. Akwai hadisin wanda ya ba da umarni ga annabi ya ce ku yi azhar raka'a kaza. Wannan hadisin duk duniya babu shi, kwata kwata ba shi. Wanda ya ba da umarni ya ce ku yi sallah azhar raka'a huɗu, ku yi magariba raka'a huɗu, a raka'a uku, ku yi isha'i raka'a huɗu, babu wannan. Kawai aiki ne na manzon Allah. Idan mutum iyayensa musulmi ne, in ya tashi zai musulunta. In kuma yau yau ɗin nan ya musulunta kahuri ne, to in ya musulunta da azhar da shi za a yi sallar la'asar, kuma bai karanta komi ba duniya. Sallah ta hi karhin ka ce Kana jira ne sai ka karanta Buhari ko Muslim wai sannan ka fara sallah.
Gaskiya ne.
Yau yau ɗin nan in ka musulunta da sallah azhar, to da kai za a yi la'asar, ka karanta Buhari? Saboda haka idan kai sabon musulmi ne zaka koya wurin musulmin da suke yi. Kawai da kaje za a miƙe da kai. Ɗanka in ka haihe shi zaka ja da shi hannu tun yana yin sujada da ciki, in ya je ya kwanta ko ya rigingine a masallacin ko ya yi ruku'u yana leƙen can baya, shi kuma yayan shi yana sallah yana cewa kai in ana sallah ba a magana, shi ma kuma sallah yake.
Ko ya tsaye duniya. Gaskiya ne.
Da haka sallah ta zo. Kuma malam, tunda na tabbata kana sallan nan tsakani da Allah, malam, ko akwai wani hadisi da ka sani wanda ya ba da wannan umarnin ya ce ku yi sallah azhar raka'a kaza, ku yi kaza raka'a kaza?
Allahu akbar. To, kayin baki.
Abinda ke cikin littafan hadisi kamar nan faɗin kuɗaɗu suna hikayantowa manzon Allah ya yi azahar raka'a kaza, la'asar kaza, magariba kaza, isha'i kaza. Ba wai ku yi huɗu, ku yi uku, ku bi umarni da gare shi ba.
Yawwa, to kaga misali adalci ne suke yi kenan.
Gane aiki ne yake halantowa.
Maganan malam da yake faɗi, abin da na faɗa na laƙar kana da kun fi rasula cewa an gani yanayi ne sai aka riƙa yi. Don haka sukan kawo kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarkau kaza kaza da sauransu, an ga manzo Allah yana yin kaza, kenan an ga yana yi ne sai ake yi, amma ba inda ya ba da umarni ce ku yi azhar raka'a kaza. Kamar yadda aka ba da sallah da umarni, ai duka abin da muka faɗi da umarni Allah ya ba da shi.
Mm.
Karatun sallah nan da umarni ne, utulu ma uhiya ilaika.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Duk mai karatu ya san utulu ɗin nan fi'ilul amri ne, mabniyun ala hazfi harful illa, shine utulu ma uhiya ilaika.
Mm.
Haka ne malam? Sannan da aka zo maganar ku da sujada, shi ma umarni ne, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Dukkan wannan umarni ne, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, irka'u, fi'ilul amri ne ko ba fi'ilul amri ba? Sai aka ce usjudu, shi ma mine ne? Fi'ilul amri. To irin wannan a ce ga umarni. Dan haka daga yau yan uwa na raba ku, duk wanda ya tare ka dangane ga batun sallah, ce mai ya kawo ma umarni inda annabi ya ba da umarni ya ce ku yi sallah azhar raka'a kaza, ku yi asuba raka'a kaza, ku yi kaza. Babu, an ga yana yi ne ake yi, ba wurin kwata-kwata.
Na.
Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka shi ya koyar da annabi, ya gaya mashi kuma ya yi a aikace, kuma duniya suka koya wurin shi. Na'am.
To, abin da malam yake faɗi haka ne, sunna dama ayyukan annabi.
Gaskiya ne.
Ma'anar sunna wajen malaman hadisi ma, ma'anar sunna wajen malaman hadisi ne fi'ilur rasul.
Haka.
Ma'ana ayyuka da annabi ya aikata, sahabbai suka gani, tabi'ai suka gani, tabi'in tabi'in suka gani, haka ya ta taho.
Haka. Haka.
To alhamdulillah a nan ku lura. Babban abin da nake cewa alhamdulillah, malam ya bambanta hadisi da sunna.
Haka yake. Haka yake.
Sunna malam yana bin alqur'ani, yana bin kuma sunna irin aiki na annabi.
Haka yake. Ƙwarai ko haka.
Abin da malam yake bi kenan.
Ƙwarai ko.
Amma wannan abin ba ya tsaya kan malam ba ne.
Haka.
So da malaman hadisi kaf ɗinsu sun ce sunna shine ayyukan annabi.
Gaskiya ne. Mun yi tufaki da su.
Sa'an nan suka koma suka ce maka, sunna ba a samun matsala a cikin sunna.
Gaskiya ne.
Ba a samun abda'ifi a sunna.
Haka.
Don aiki ne a aikace bai karɓan canji.
Haka. Gaskiya ne.
Idan yanzu misali malam gashi na sallan azhar raka'a huɗu.
Haka.
In ka je London ka samu bature musulmi huɗu yake yi.
Haka.
In ka je Malaysia ka samu mutum musulmi huɗu yake yi.
Haka.
A'a. To kaga in ka samu yan Shi'a huɗu ne.
Haka.
Ba Mu'tazile huɗu ne, Jahmi huɗu ne, duk wani ƙungiya na addini in a musulunci ne haka suke yi.
Haka. Haka. Gaskiya ne.
To wannan amshi ne zai baka cewa lalle ita sunna ba a samun matsala a cikin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka ake daga alqur'ani sai sunna da ma'ana na aikin annabi.
Haka. Haka yake, kamar shi wannan kalmar sunna cikin Qur'ani ta zo da ta ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Akwai wani abu da za a iya bijiro ma da shi. Ita sallan nan wani zai iya ce a'a, to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tadda wani manzo a bayan ƙasa ba. Ko ba haka ba?
Ƙwarai. Ko
Wani zai iya tambaya kai ce to tunda cikin annabawa kaf hatta Isa har bayan ya wuce sannan da tsawon lokaci sannan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, to ina ga sallar sauran annabawa? To bayan wucewa annabawa ma ita sallar ba ta ɓace ba, domin manzon Allah ya tashi ya ga ana yin ta, ga sallar kuma amma bata hana suna ta shirka su ba.
gaskiya ne.
Shine sai Allah ya ce wa ma kana salatuhum.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا.
Fazuqul azaba.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Sallah ta wuce wasa ma.
Saboda haka sallah ta wuce wasa, ba ta taɓa bacewa ba.
Gaskiya ne.
Tun da aka fara sallah, farkon ɗakin da aka fara ajewa fa bayan ƙasa, inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Kaji tun farko aje Ka'aba, daga wannan lokacin sallah bata yanke ba. Saboda haka kusan in ce a wannan mun yi ittifaki da malam, kuma a bisa dukkan alamu kusan dangane da wannan sallah ƙarshen zamanmu ya zo da malam, sannan tunda mun yi ittifaki kan abun. Saboda haka sai dai mu yi fatan wannan zama Allah ya sa masa albarka. In akwai wani bayani kuma da malam yake so ya yi mana, kuma zumunci ya kullu tsakaninmu da shi. Duk inda ƴan uwa mabiya Qur'ani suke su sani cewa akwai kyakkyawar fahimta, ko da 100% shi bai yadda da abin da muka fahimta komi da komi ba, to akwai wani wurin da muka yi ittifaki da shi wanda kuma yawanci ba mu yi ittifaki da wasu mutane akan haka ba.
Ƙwarai kuwa.
Mun tattauna inda yake ganin kamar akwai matsala, an karanta kuma ya fahimci cewa lallai abin da muka faɗa haka nan ne.
Gaskiya ne.
Ko da a wani ɓangaren kuma mun yi dama abin nan ba haka yake ba. Mata sha'una insha Allah, ba mamaki yanzu haka shi ma akwai wani abu da ya yayi mu fahimce shi mun gaza.
Illa
Shi mu ma kila akwai wani abu mun yi mun ya fahimce shi bai fahimci nan ba. To amma duk abin da aka darka ko aya, inda na fuskanci adalcin malam, da an darka ko aya ta taho ya ga za ta hau kan shi bai yadda, sai ya goce. Wannan da an markaɗo.
Shi ba zai mata gaba da gaba.
Bai tara.
Amma ku lura da wasu 'yan hadisi, idan aka darka ko aya, aka darka ko hadisi za su yi karo, to su sun yadda su taka wannan aya su ƙyale hadisin ya ta
Ƙwarai kuwa.
Yana ganin mutuncin aya yadda ya kamata.
yawon shi.
Ka ai sha sa wancan karan nake mai addu'a.
Wannan shi ne abin da ya samu ka fahimci juna. Na'am.
Yana ganin mutuncin aya gaskiya.
Kuma abinda nake so malam ya fahimci magana na tun farko, alhamdulillah yau ne na iso kan magana ta.
Gaskiya ne.
Dama abin da nake so in kai tun farkon zaman inda nake so in kai kenan.
Haka. Haka.
Shine tun farko in kun ba ku manta ba, in mutum zai yi rawani abin da aka yi a baya, na ce malam, shin Qur'ani yana da alaka da hadisi a ma'anan shi na hadisi na yau?
Haka ka ce. Tabbas.
Ko Qur'ani yana da alaka da wani abu can wanda ba ma'anan shi na hadisi na yau ba?
Haka.
Tun farkon abin da gama na kafa abu na akan kenan.
Wannan gaskiya ne.
Sai na zo ce ayyukan annabi da annabi ke tafsirin Qur'ani ba da sunan hadisi ba.
Haka.
Tafsir ko bayanin Qur'ani. To wanke idan ake misra ta zo, annabi ya aikata ta aikata an gani.
Haka yake.
Samun Ramadan ya azumin watan Ramadan ya zo, an ga manzon Allah ya azumin nan.
Haka.
Sabai su ko wani ga annabi ya azumin nan ne su ma su yi.
Haka.
Kuma mun taɓa samun wata wata an ce ga wani wata wai Muharram ne azumi ba.
Haka.
Ko ga wani ce a Shawwal ne ake azumi ba. A dai Ramadan ɗin nan ne dai.
Babu. Haka yake. Gaskiya ne.
Aikin hajji nan da ake tun da ake yi tun zamanin annabi har zuwa ba a samu canji ba, haka din da ake kowane irin ƙungiyar mutum ya haka zai yi.
Wannan gaskiya ne.
So da mene ayyuka ne na sunnan annabi a aikace.
Gaskiya ne.
To dama abin ke cewa Qur'ani abin da ke tafsirin Alƙur'ani shine sunnan annabin a aikace ta Alƙur'ani.
Haka. Haka.
Ko ba sai kula gano wani guda ita rubutawa.
Haka.
Na sanar kama nan maganar rubuta akram kallahu, maganar rubutawa.
Haka. Haka.
Ka san kamar yanzu na akram kallahu mai rubuta littafi sa ganin shi Imam Buhari da ya rubuta littafin shi.
Haka. Haka.
Tabbacin kafin ya san zai rubuta littafin yana sallah, yana azumi, yana hajji.
Gaskiya ne. Haka. Karan bana kenan.
Misali ina son gano na guda ɗaya.
Na karan bana ne. Ci gaba.
A wancan na guda, ina son gano na guda ɗaya.
Now.
To sannan kuma shi Imam Bukhari, Imam Muslim da suka wani abubuwan gabaki da suka tattara suka ce hadisai na manzon Allah. Idan da malam ya dubi sanan cewa akwai wani abu da malam ya kamata ya duba bisa idan bisa malaman hadisi da suka yi menene hadisi, suka ce huwa ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir.
Min qaulin. Aw fi'lin aw istikrar. Ƙwarai.
Ma udifa, me ma'anar ma udifa? Abinda aka jingina
Ƙwarai. Jingina akai ba shi yasa.
shine ma'anar hadisi. To kuma kenan yana buƙatar bincike akai dole.
Gaskiya ne. Tunda raba akai.
Yana buƙatar bincike akai. Shi ne ce man malam har gobe ni, har gobe aka ramka Allah. Idan har gobe, idan da zan ga hadisi yanzu, wallahi ko na sake fito komi ingancin shi ya kauce wa aya zahiri, wallahi zan watsar da shi. Na sake ga muku wannan guda, na sake maimaita ta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sannan duk wani aiki da mutum zai min yanzu a aikace, in ga suna wani aiki a aikace, aka misali sai na samu wani aka makala akwai matsala ne, akwai waɗanda zaka sami su aka makala suna iddi'a'in su suna bin Qur'ani ne sau da kafa, amma ga sun ce azhar ka ɗaya suke yi, la'asar ka ɗaya, magriba ka
Wannan ai kaga Abu Hari ne, na mun yi bayani, ai wannan Abu Hari yake. Ba mu kawo hadisin ba.
Littafi suke bi.
Littafi suke bi, hadisi ne cikin Bukhari mujalladul awwal, ɗazu a tattaunawa mu ta farko.
Sun raɓo su halakar da masu ƙur'ani.
Sun raɓo ne don su sharri.
Gaskiya ne, su ɓata masa.
Ya Ya kamata saboda wanda bai ji ba, ai na ja hadisin ko ban ja shi bane?
Duniya su ji.
Yawa, a cikin Sahihul Bukhari, mujalladul awwal, kitabu salati, shafi na 102, hadisi na 350, yace haddasana Abdullahi bin Yusuf qala akhbarana Malikun an Salihin bin Kaisan ar minane bin Zubair, yace an Aisha ta Ummul mu'minin qalat فرض الله الصلاة حين فرضها ركعتين ركعتين في الحضر والسفر فأقرت صلاة السفر وزيد في صلاة الحضر. Cewa dawai sallah an shar'anta ta ne da matafiyi da wanda ke zanne gida duka raka'a biyu ne ke a zahar, la'asar, magariba, isha'i, komi raka'a biyu ne.
Kaga ba Qur'ani kawo.
Ana nan kuma sai aka zo sallar gidan sai aka canza mata ma'anoni, amma ta matafiyi aka barta yadda take. Don haka ashe canjin sallah daga hadisi ne Sahihul Bukhari.
Gaskiya ne, gashi na
Wanda kuma duk ya ce ɗaya ɗan to shi ma ɗan hadisi.
Wanda ya zo ya ce tun da har ya ce an canza mata kala, canjin kala kawai Allah ya ce wala tajidu li sunnatina tahwila.
sana'a
Allah.
Kuma sunna kada wanda ya fahimci an kawo wata sabuwar magana ne. Sunna aiki take nufi ana aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aikin manzon Allah shirye musulmi yake, duk abin da ya tabbatar da Allah ya kawo magana shi annabi ya aikata, to wannan magana ya kare.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda ya canza masalla ma'ana, to ko ya raba kan shi da Qur'ani, shi Qur'anin ya gwada ba su tare da shi.
Gaskiya ne.
Amma Buhari ya ce suna tare.
Ƙwarai kuwa.
Kuma zancen cewa idan aka ga mutum ya rubuta abu sai aka diba aka ga gaskiya ne ya rubuta, to za a ce ya faɗi gaskiya kamar yadda malam ya ce. Ya faɗi gaskiya amma ɓarawo ne. Kun san dalili? Aiki ne ya tadda ana yi, shi ma yana yi, uban shi na yi tun ka a haihuwai. Ƙarara sai ya sauri ya rubuta, har yau ya ja ana ta tambayan mu, ana cewa ina aka gan shi.
Ana neman a kauce wancan ɗan Ƙur'ani.
Shi ya ja aka tambaye mu sallai.
Ni wallahi da
Kaga ya ja fitina a cikin
Duk tambayoyin da ake mana duniya, wallahi tallahi su masu Buhari da Musulmi su suka ja mana wannan
Masu littafin ne.
su suka haddasa.
sharri, saboda sun tada annabi na yin wannan aiki, musulmi suna yi. Uban Buhari ban ce na zagaye shi da niyyar sharri ba, yana sallah
Dai musulmi ne.
Ƙwarai kuwa.
tsakani da Allah, inda musulmi ne yana sallah. Kuma shi ma Buhari sadda aka kai shi makaranta yana ta karatu, ana gwada mai wannan sinin ce, wannan babun ce, yana sallah, ba kahuri bane, ko ba haka ba?
Haka ne.
To yana sallah nan yaga ana yin abu kararrab, sai ya sauri ya rubuta da kawai sai ya sa sunan shi ya aje nashi ne. To da mun zo muna sallah sai a ce ina ka ganta.
Gaskiya kuma kan.
An ɓadda wancan.
Zalunci ne, barawo ne, wallahi tallahi barawo ne, saboda ya ga ana abu ya sauri ya rubuta ya ce nashi ne. Shi yasa aka ta tambaye mu ina ko gan shi.
Gaskiya ne, ya haddasa fitina.
Da mai rubuta mana
Shi ya ja mana wannan sharri.
Allah ya ja musulunci wahala.
Saboda haka malam mun yi ittifaki sai dai mu yi addu'a kawai.
To aka na makallahu, ka sani ne aka na makallahu, maganan ga gaskiya ne.
Ban sani ba.
To amma akwai wani abu guda ɗaya aka na makallahu. A gaskiyar magana, Alƙur'ani littafin Allah ne.
Na'am. Haka.
Ba wanda sai shakku akan haka, duk wanda shakku aka ba musulmi bane kai tsaye.
Haka. Haka.
Duk abin da kuma Allah ya faɗa kai ka ce ba haka bane, wannan maganar Allah din kaza mutum ba musulmi bane, wannan abu ne sananne.
Gaskiya ne.
Abu ne sananne. Ku lura.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To na biyu shine aka maka Allah, na haɗu da wasu, zan fito da wannan maganan ne, kila ban sani ba, kila nan gaba a iya samun su a garin nan ko su ɓalla ko ba su ɓalla ba.
Haka. Haka.
Akwai wanda aka maka Allah suke da'awan cewa su Alƙur'ani suke bi, ba sa haɗa shi da komi, amma ɓangaren salloli sai suka ce, don ne magana ɗaya daga cikin suke cewa su tun da dai su salloli za su yi ta azahar ka yi ne iyakan inda ka gaji ka bar shi, la'asar ma iyakan inda ka gaji ka bar shi, magariba iyakan inda ka yi ka gaji ka bar shi.
Haka. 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 Haka.
Suka ce su kuma ɗinnan su Ƙur'ani suke bi tun da ƙarya.
Haka.
Sannan sai suka zo suka kawo ko cewa kuma dole duk wanda zai sha ruwa da azumi dole ya sha a ƙarfe 10:30 na dare zuwa 11.
Haka. Haka.
Sannan suka ƙara cewa kuma baicin wannan suka zo suka ce kuma idan mutum na sallah ya tusa ya ci gaba sallar shi.
Subhanallah.
Sannan suka ce a dahiya da ake ƙarya ne babu ita.
Sannan mata ba adadi.
Sannan mata za ka aure su babu adadi, kana yin 18, 20 yadda ka gada. To aka kalla waɗannan mutanen aka kalla, kuma waɗannan mutanen aka kalla suna iddi'a'in su Alƙur'ani ne suke bi, ba sa bin hadisi, ba sa bin sunna, ba sa bin komai, sai dai Alƙur'ani kaɗai.
Yawwa. Gaskiya ne.
Ba san shi ba.
Don wannan abin na taɓa magana ma da wani daga cikin ɗaliban nan ce insha Allah in na dawo zan gaya malam irin wannan abubuwan, wala Allah in akwai wanda ke so ya bullo da irin wannan abun a cikin garin nan, malam sai taka musu birki.
Haka. Gaskiya ne. Haka.
Kada saka mana alkhairi.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah ya yi magana mai ma'ana, kuma wannan bayanan da ya yi, ita magana yawancinta duk a hadisi take, mutane ba su sani ba. Zancen cewa mata a yi fiye da hudu, hadisi ne ya kawo, ya ce shi annabi matan shi tara, Na san malam ya taɓa karanta wannan hadisin.
11 ko?
Matan shi kuma 11 a wata marwai ko? Mata 11 ne ma ko? To waɗannan mata, shin annabi sai ya kawo mana aya, shi kuma an ce mu yi koyi da shi, shi kuma sai ya tsallake ayin?
Ba zai taɓa yiwa ba.
Saboda haka wannan zancen duka galibin shi a hadisai ne, amma za su tsallako su yi su shigo ƙur'ani don su ɓata wa ƙur'ani suna.
Gaskiya ne. Kiristoci ne.
Kamar yadda aka ce wala tajidu li sunnatina tahwila, ba a samun canji ga aikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a ƙur'ani sallah ba ta da canji. Auren nan gashi Allah ya yi mana bayanin aure, kai aure tun Adamu aka ce wa ya Adamu uskunanta.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما.
Kaji wa ya Adam aka ce Adam uskun ka zauna anta kai wa zaujuka da matarka. Ashe kaga aure ba wani sabon abu ba ne gal wanda zaka zo ka ce yanzu kai ne zaka kirkira wannan abun. Saboda haka duk wanda yake iddi'a'in zai canza masalla tsari ko ya kawo wani sabon aure bayan abin da annabawa suka yi a baya, to wannan budun-budumar da yake ba a Ƙur'ani yake yi ba, bai san Ƙur'ani ba, ya zo dai ya ɓatawa masu Ƙur'ani suna.
Nan da ya zo wurin.
Kamar yadda duk yawanci addini da ka sani na musulunci, ko waɗanne ƙungiyoyi ka lura, za ka ga an samu 'yan ɓata garinsu.
Gaskiya.
Akwai waɗanda ke yin ɗariƙa gwargwado, sukan yi gwargwadon abin da suka fahimta a ɗariƙa su, amma sai wasu suka shigo cikinsu suke cewa Shehu Allah ne.
Sosai.
Yanzu tsakani da Allah zan yi magana da wani uba na ƙasa gaba ɗaya, wato shine Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna mutunta shi dalilin haddace Ƙur'anin shi da kuma kasancewa shi dattijan kirki gwargwado, duk da cewa akwai bambancin fahimta, amma ɓangaren da mutum ya adalci dole zaka yi mashi. Tsakani da Allah, kun taba ji ya ce Shehu Ibrahim Allah ne?
Bai taɓa ba.
Bai ce ba, kuma na san insha Allah har ya mutu bai cewa.
Azumin nan ma rufe tafsiri ya ce duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Ya ce ba almajiransa ba ne ko ba wai zuriyar Shehu Ibrahim ne.
To ya ce to amma yanzu misali in sun zo kuma za su zo su nuna sun yi shi son shehun,
Su zaƙalƙale.
shikenan sun zama iri ɗaya da shi? Ba haka nan ba ne. Yan shi'a yan ta'awiyya suka zo suka shigo cikin su, ko ba haka ba? To a lura kowane ɓangare za a samu wasu 'yan ɓata garin da za su zo sharri zai kawo su, ba musulmin ba ne kwata-kwata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka a ƙur'ani wannan tsarabe-tsaren ban babu shi, ba ayas. Yanzu wanda ya ce a yi sallah sai an gaji, sai ka ce to ja ayi, har ya mutu, har ya mutu kawai bai jawo ta.
Bai da
Bai zo ya gajin ma.
Ga malam Sani, malam tunda ka kawo haka in kawo misali, kaga wannan katon nan da ka gashi, wani ya zo ya ce mashi to shi in an yi ruku'u bai ga inda aka ce a dago ba, in an yi sujada bai ga inda aka ce a dago ba, sallar farfadiya. Sai ce to tunda haka ne yi mana sallar mu gani. Sai ya ruku'u bai dago ba, sai ya sujada, yana kai goshi sai ya dahe wuyan shi ya ce to sai ka ja aya dagowa tun da dai a ruku'un ne ka gan shi nan. Ya riƙe wuyan shi ya ce wallahi ka ga na sake kana, ko ka ce ƙarya kake ko ka ja aya da ta ce ka dago.
Da daba da
Ayar da bata jawo ba kenan.
ɗaya ce ƙarya ce.
Saboda haka akram kallah, Allah ya saka maka da alkhairi.
Sannan akwai wata magana ƙwaya ɗaya zan faɗi.
Na ta
Gaskiya tsakanin Allah mun ji daɗin zuwa wannan waje sosai.
gaskiya ne,
Sannan kuma so da wannan abin da muke mun sai na tafiya ko ina.
gaskiya ne,
To abin da ya kamata a sani cewa shine da yawa wasu ɗauka cewa in an ci mutum yana bin Alƙur'ani ana nufin ba ruwan shi da manzan Allah.
haka.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne. Saka da
Allah saka ma da alkhairi. Allah saka maka da alkhairi. Saka ma da alkhairi.
To magana ta gaskiya shine
Haka.
idan ya kasance Alƙur'ani manzan Allah ya zo da shi ne yadda da Alƙur'ani, ai an ce ma ban yadda manzan Allah ba ai ƙarya ne.
Gaskiya ne. Amma sharri.
Tunda aula shine in ban yadda da Alƙur'ani, aula shine ka in yadda da shi.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne,
Tunda in ban yadda shi ba shine ba zan yadda da Alƙur'anin ba. Amma na yadda da Alƙur'ani, to wanda ya kawo Alƙur'anin fa dole na yadda da shi kenan.
wannan gaskiya, gaskiya ne, wannan gaskiya ne,
Sai da abin da wasu kuma su gane ba har yanzu shine in ga magana in ce ban yadda annabi ya faɗe ta ba, da bambanci da in ce da a ce ban yadda da annabi ba.
haka, haka. Wannan gaskiya ne,
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Misalin 'yan ƙur'ani ne, dan san ga hadisin ce ba su yadda da wannan maganan, ba su yadda wannan maganan ba.
haka, haka.
Ba suna gaskiya magana ba suna nufin wai ba su yadda da manzon Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne,
A ruwaya da ta zo ne su suka ga ta kauce wata nasi yadda suka fahimta suka ce ba su yadda da shi ba.
Allah ya saka da alkhairi.
To
gaskiya ne,
Gaskiya ne.
nan ba yana nuna cewa wai baka yadda da manzon Allah ba ne kwata
gaskiya ne,
Saka ma da
kwata in za a yi adalci.
gaskiya ne,
Allah saka da ka kai mai
In za a yi adalci.
gaskiya ne.
adalci kenan.
gaskiya ne.
Domin me duk wanda ce bai yarda da manzon Allah ba kafiri ne.
Shi yasa duk abin da Allah ɗaya
Wannan gaskiya ne,
Kafiri. Duk wanda kuma ya riƙe Alqur'ani
Sai ka gama lafiya.
haka.
ba zai yi a cikin bai yarda da manzon Allah ba.
bai
Wannan gaskiya ne,
Sai dai me abu ɗaya yanzu da malam ya daɗa faɗi ya fito fila daɗa bani maganan ayyukan annabi
haka.
A ma'anin shi na sunna ɗin nan.
Haka.
To gaskiya da yawa duk malamai na yanzu da suke ganin su a kasan ba su ɗauka cewa Qur'ani suna da wannan fahimtar ba. Abin suka
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ɗauka kawai Qur'ani ba su manzan Allah.
Kawai iya haka ne.
Gaskiya ne.
Ba su yi cewa da Qur'aniyun suna tare da maganar Alƙur'ani da kuma sunna a aikin annabi ba.
Allah saka ma da alkhairi.
Haka, gaskiya ne.
Ba su yi cewa wai sun yarda da sunna na aikin annabi ba. Abin suka yarda da shi kawai Qur'ani kawai duk annabi ma kawai kaza da sauransu. Har na yi hira da wani cewa sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman nan duk ƙarya ne ba a yi sun ce a ai su mabiya Alƙur'ani sun san waɗannan an yi su, amma ai su ba su ne addini ba.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don sana Abubakar ba shi ne addini, sai na Ali ba shi ne addini, ina ma su suna hikayantu maka aikin annabi ne.
Haka.
Don da annabi aka ce ai koyi.
Haka. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To gaskiya aka nan kallawo wannan abin ka yi ƙoƙari ka faɗa ka don duk inda kasa ne tafi sai an yi muku adalci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai an ba mai mata ku da ɓata gari.
Gaskiya ne.
Wannan ƴan mata suna nan suna ɓata garin su, suna nan suna za su yi aikin haji da riga da hula da gilas da komai sai aikin hajjin su.
Gaskiya. Haka.
Haka suke.
Haka.
Da gaga in suka dawo kai suna wasu abu, wani ma ya je ya yanka layya, wancan babban san ina ganin shi kai ai an yanka mushe. Ba layya a musulunci, ba yin layya
Subhanallah.
Ba shi.
alƙur'ani.
Subhanallah.
Ka je mana.
To Malam ya yi mana bayanin sa na ƙarshe, kuma muna masa addu'a ta fatan alkhairi, za mu masa addu'a komawa lafiya. Na farko dole ɗan maganan da ya yi in ɗan bibiye ta kaɗan. Magana ita ce kamar zancen layya. Na farko kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka ya kira muminai, ya ce kulu min ɗayi ba ma razaqnakum. Wani abun da zai gitto da wannan magana in ma mugu aƙida in ma talauci. A ce duk gari kowa an yanka rago ana suya gidan shi, yana jiyar da iyalin shi daɗi.
Shi ne.
Kai ka zo ka taurare ko mugun aƙida ko talauci.
Allah raba mu da shi.
Kamar yadda Allah ya farlanta waɗanda suka je aikin hajji za su yi hadaya a can. To kai kuma nan matsayinka na mumini mai imani kana murna da wannan rana sai ka yanka ma iyalanka don su ci su ji daɗi. Idan baka da hali baka yanka ba wanda zai ci ka hurta.
Gaskiya ne.
Amma kuma wanda yanka baka da wata aya da zaka ce wannan abun mushe ne, a yanka abu da sunan Allah ka ce mushe, wannan kaga ya nuna jahilci ne, rashin sanin Qur'ani ne.
Ko kuma ɓatanci.
Yawa, ko batanci. Saboda haka wannan malami ina masa fatan alkhairi, Sheikh Shu'aibu Almisri Kaduna, ina mashi fatan alkhairi yanda ya zo lafiya. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya maida mana shi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala kai mana afuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Sannan kuma dukkan mutanen da suka jahilci alkur'ani suke ɗebo kashin kaji suna nema su yaɓa, muna fata Allah ya shiga tsakaninmu da su. Kai ba wai ƙur'ani kawai ba, waɗanda ma suke shiga addinai suna ɓatanci.
Gaskiya.
Wani zai shiga addini ya cusa ma al'ummar musulmi ƙin kowa, ya cusa musu ra'ayin kashe mutane da sunan addini.
An samu sabai da yawa.
Eh, a samu ta'addanci cikin musulunci.
Gaskiya ne.
Ai yan goma ne masallata za a zo a cusa mugu aƙida su ɗauke ka kahuri su darƙa ma bindiga.
An daɗe ana
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga wannan dukkan matsaloli ne. Wasu ne suka shiga cikin wata ƙungiya suka assasa wannan abun har ranka ya zama ba komai ba ne a wurin su.
Abin da ke faruwa a duniya.
Kamar yadda muka yi misalin ɗazu, wani zai shiga ya zo yana cewa Ibrahim Allah ne, kuma ya ɓata mu masu yin abun da kyakkyawan manufa.
da a ɗauka da ɗaya su.
Duk a ɗauka ɗaya suke. Saboda haka kai ma mai Qur'ani kana bin Qur'ani sau da kafa da yadda annabi ya koyar, wani can zai ɗauko kashin kaji sai ɗauka duka ɗaya ne. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah kai mana afuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuran mu. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul Hakim. Al-Fatiha. Allah kai kowa gidan shi lafiya.
Allah saka mu da alkhairi. Allah saka muku da alkhairi. Allah shi biya ku saka muku da alkhairi.
A saurara da Allah, yan uwa, a kira kowa. Akwai wanda ya fita?
A babu.
Ba wanda ya fita ko?
Eh.
A da Allah yan uwa, abinda muke so ba, saboda ɗawainiya ta tahowa, ya kamata don Allah mu ɗan haɗa wani abu wanda za su ɗan yi hidindimu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam. Gaskiya ne.
Kun ga hidima ce ta sun na kashe kuɗi suna tahowa, ko ba haka ba? To don Allah a ɗan haɗa musu ɗan wani abu da za su taimaka abin nan.
Kowa ya ba da iyayen shi insha Allah.